وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Majalisin Malamai, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio. Shirin Majalisin Malamai shiri ne wanda Alhaji Dr. Yahuza Yashe yake ɗaukar nauyin kawo muku shi daga aljihunsa, wanda har kullum ba mu gajiyawa wajen yi masa addu'a da fatan alkhairi. Allah ta'ala muke roƙo ya saka masa da alkhairi. Shiri ne wanda muke ƙoƙarin gayyato malamai na nesa da na kusa waɗanda sukan zo su ilmantar da mu, su tunatar da mu abin da muka manta, su ɗora mu akan abin da yake shine daidai, akan abin da ya shafi lamarin addininmu na musulunci. Su ma waɗannan maluma waɗanda mukan gayyata a kowane mako, muna musu addu'a da fatan alkhairi. Allah ta'ala muke roƙo ya saka musu da alkhairi, ya sanya a mizani. Wannan shiri, kamar yadda mai kallo da saurare ya sani, yana ƙoƙarin kawo maudu'i ko kuma matashiya wanda mukan roƙi malami ya mana karatu a kai, sannan bayan ya gama karatu a kai ya kuma ba mu lokaci na musamman ko wata dama ta musamman wacce mai kallo da saurare zai yi amfani da ita don ya bugo ya masa tambaya a ƙarƙashin abin da ya karantar da mu, yayin da shi kuma malam zai amsa gwargwadon fahimta. Alhamdulillah, yau ma kamar kullum, Alhamis 4 ga watan Shawwal, hijira ta manzon tsira Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam 1443, wanda ya zo daidai da 5 ga watan Mayu a kalanda ta miladiya 2022. Allah cikin ikonsa da yardarsa da kuma rahamarsa ya sake dawo da mu wannan majalisi don ci gaba da sauraron karatuttuka daga bakin malumanmu. A yau muna tare da ɗaya daga cikin malumanmu, sannan kuma limamai waɗanda suke zaune a cikin wannan gari namu na Kaduna, wato a Sheikh Ibrahim Adam Almadani. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam Wa rahmatullah.
Mun zo lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
An yi sallah lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
To Allah ya amsa mana.
Allahumma amin.
Allah ta'ala ya sa mun dace. Allah kuma ya maimaita mana. Malam, fuskar malam ba baƙuwar fuska ba ce, musamman a watan Ramadana kuma a wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio, inda fuskarsa take maimaituwa kusan kowace rana cikin ranakun Ramadana, inda malam yake mana karatun tafsiri. Kuma wannan kafa tana sanya tafsirin malam tsawon awa guda, don banda wannan watan da aka samu yan kwanuka waɗanda ba mu samu ganin malam ba saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko rashin lafiya, wanda kuma alhamdulillahi muna ci gaba da yi ma malam addu'a da fatan alkhairi, Allah ya ƙara lafiya. Dalili na biyu, saboda wani ci gaba da kuma abun farin ciki da ya samu malam, wanda ya sa shi ya yi takakkiya ya tafi ƙasar Dubai, ya yi 'yan kwanaki kaɗan ya dawo, ya kuma amshi tafsiri ya ci gaba ko huta bai ba. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Mun roƙi malam ya mana karatu akan maudu'inmu na yau ko matashiyarmu ta yau wacce muka sa mu suna rayuwa bayan Ramadana. Kafin Ramadana ɗan adam yana rayuwa, har Ramadana ya shigo, sannan sai system ko tsari na rayuwar ɗan adam ta canza.
a tsawon kwanakinsa 30 na Ramadana ko 29. Musamman wannan Ramadanan, alhamdulillahi mun yi azumi 30. Don haka kwanakinka na Ramadana guda 30, in ka kalle su da kyau, sun saba ko sun sha bamban da kwanakin da ka riƙa rayuwa a kwanukan da suka gabaci Ramadana. Kuma wannan ya nuna mahimmancin watan Ramadana a wajen musulmi da musulunci. Alhamdulillahi, muna ma Allah ta'ala godiya wanda ya azurta mu da ganin Ramadanan tun daga farkonsa, tsakiyarsa da kuma ƙarshensa. Muna kuma fatan Allah ta'ala ya sa muna daga cikin waɗanda ya gafarta ma a cikin wannan wata da ya wuce. Yanzu Ramadana ya wuce, kuma alhamdulillahi daga cikinmu akwai waɗanda suka ci gaba da rayuwa bayan Ramadana. Don haka muke da buƙatar malam ya karantar da mu rayuwar da ya kamata ɗan adam ya yi bayan Ramadana ya wuce. A duk shekara, darasinmu na farko a cikin wannan shiri na majalisun malamai, Alhamis na farko bayan Ramadana, mukan ɗauki wannan maudu'i mu nemo malamai su ƙara haska mana me ya kamata mu yi, inda muka manta mu tuna, inda ba mu sani ba mu sani, don rayuwar ta tafi kwatankwacin wacce muka yi a cikin watan Ramadana. Wannan shine maudu'in da malam zai mana karatu a kai. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yi ma malam jagoranci a cikin wannan karatu da zai mana tun daga farko har zuwa lokacin da malam zai dakata. Karmakallahu, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنشأ خلقه وبرى وقسم أحوال عباده غنى وفقرا وأنزل الماء وشق أسباب الثرى. أحمده سبحانه وهو الذي أجرى على الطائعين أجرا وأسبل على الآسين سترا. أحمده سبحانه الذي يعلم ما فوق السماء وما تحت الثرى ولا يغيب عن علمه دبيب النمل في الليل إذا ثرى. سبحت له السماوات وأملاكها، وسبحت له النجوم وأفلاكها، وسبحت له الأرض وسكانها، وسبحت له البحار وحيتانها، وسبحت له الأنهار وأسماكها. وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا ند له ولا شبيه ولا كفو ولا مثيل ولا نذير. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله الله رحمة للعالمين وحجة على الناس أجمعين، وصلوات الله وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار. وأسأل الله تعالى أن يجعلنا جميعا من صالح أمته وأن يحشرنا يوم القيامة في زمرته.
آمين. آمين يا رب.
Bayan haka, yan uwa masu albarka da suke kallon mu a gida a wannan babban makaranta, wannan jami'a ta DITV Alheri Radio, da kuma masu sauraron mu a akwatunan rediyo a gidaje, ina amfani da wannan dama in mana sallama ta musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda ya gabata, yau muna 4 ga watan Shawwal, hijira ta mafificin halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekaru 43 daidai bayan 1400, wanda kuma hakan ya daidai da 5 ga watan Mayu shekara ta 2022 miladiya. Wannan ya yi daidai da Alhamis ta farko bayan watan Ramadan. Kuma hakika wannan ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah madaukakin sarki da ya yi wa 'yan adam, wanda mu ɗin muna ma Allah godiya kasantuwar mu ɗaya daga cikin waɗanda ya ma wannan ni'ima na ara mana rayuwa har muka ga wannan lokaci mai albarka, muka halarci watan Ramadan, muka azumce shi, muka ga ƙarshensa, muka zo muka ga ainihin wato biki na Idi. Gashi har Allah ta'ala ya ba mu aron rayuwa zuwa yau. Lallai abun godiya ne gare mu, mu yi godiya ga Allah madaukakin sarki.
Ni'imominsa suna da yawa a gare mu. Yana cewa wa atakum min kulli ma sa'altumu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Allah ya ba ku duk abin da kuka roƙe shi. Idan da za ku zauna ku ƙididdige ni'imomin Allah, ba za ku iya ƙididdige su ba. Akwai mutane da yawa waɗanda an yi Ramadana ba da su ba, suna cikin ƙididdigaggun matattu. Wasu gashi sun halarci Ramadan ɗin, amma kuma suna gadajen asibiti. Wannan alkhairi ne mai yawa ga bawa ya samu halartar watan azumi kuma ya azumi. Wanda kuma wannan ni'ima babu wani abu da ya cancanta ga bawa ya saka ma wannan ni'ima ɗin da Allah ya yi masa face ya nuna ma Allah ya gode. Ba kuma ya buɗe baki ya ce ya gode kawai ba, sai ta hanyar yin ayyuka na ƙwarai, irin ayyukan da ya yi a lokacin watan Ramadan na alkhairai, ya yi sallah, ya yi ƙiyamun laili, ya yi azumi, ya yi sadaka, wasu da yawa sun fitar da zakka, wasu sun yayyafe wa waɗanda suka ɓata musu, kowa da irin abin da ya aikata na alkhairi. Babu wata ƙofa daga cikin ƙofofin alkhairi face ka samu bayi suna kutsawa gwargwadon damar da suka samu, gwargwadon abin da ya sauƙaƙa ga kowa. Kowa ina iya bakin ƙoƙarinsa, bakin rai bakin fama. So sai ka ga cewa lallai nuna ma Allah an gode da wannan ni'ima shine a zauna akan wannan alkhairi da aka koya a wannan makaranta ta Ramadan. Sa'annan nakan ce Ramadana kamar wata tasha ce irin ta jirgin ƙasa, wanda yakan ɗauki tafiya mai nisa, ya je nan ya tsaya, ya je nan ya tsaya. Wato tafiya ne na kilomitoci miliyoyi. Kwanuka ne wato miliyoyi waɗanda suke masu yawa. Allah madaukakin sarki yakan maimaita su ga ɗan adam. So daga lokacin da aka ce an je wata tasha da za a tsaya a huta, za ka samu akwai buƙatar a duba mai, ko a duba inji, ko a duba birki, ko a duba kaza. To haka Ramadana yake ga ɗan adam. Akwai buƙatar ka duba zuciyarka, ka gyara ta, ka ɗan yi wata inda take buƙatar seti, ka yi seti, inda yake buƙatar ka ɗan ƙara ɗaurewa, ka ƙara ɗaurewa, inda ya kamata ma a ce ka ɗan sake shi, ka ɗan sake don ya sarara. Haka ainihin wato idanunka, wato gannanka, ka seta su, ina ne za ka ɗaure, ina ne za ka kwance. Duka ka yi musu duk abin da ya kamata a ce ka yi na sabis. Haka kunnenka, haka wato maganarka, bakinka, tunaninka, da waɗannan gaɓoɓi ne da dukkaninsu Ubangiji ta'ala zai tambaye mu a kansu. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. To ka yi waɗannan abubuwa don ya zamanto cewa ka zauna tsawon wata 11 kuma sai su yi maka aiki na alkhairi, sai ka samu cewa jirgin ya kai inda ya kamata ya kai cikin ƙoshin lafiya. Inda yake buƙatan ka canza mai ma ka canza. Inda yake buƙatan ka sake ainihin wato gear oil ne ka canza. Inda yake buƙatan brake pad ka canza, ka canza. Duk wani abin da ya kamata na rayuwarka komai ka gyara shi, ka inganta shi. To yin haka da dogewa a kansa, wannan shine godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ko Allah madaukakin sarki idan ka gode akan ni'imar da ya maka, to ƙara maka yake. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. To haƙiƙa na jinjina ma wannan kafa ƙwarai da gaske tun a matakin farko lokacin da ta zaɓi wannan maudu'i ya zama shine abin da za mu tattauna. Haƙiƙa duk mutumin da ya kalli halin da muke ciki a yanzu ya tabbatar da cewa muna buƙatar irin wannan darasi. Domin dukkan wani musulmi za ka ga cewa kamar yadda na ambata yana iya bakin ƙoƙarinsa a cikin watan Ramadan. To amma abin da zai baƙanta maka rai, sai ka samu ba a daɗe da rabuwa da Ramadan ɗin ba, ko ana ce maka an ga wata na sallah, sai ka ga wasu a ciki kuma sun canza. Wasu sai ka ga har murna suke suna biki. Bikin nan ba na sallah ba, Malam Abdulrahman. Bikin nan ba na murnar zuwan Idi ko na ganin watan Shawwal ba. Bikin nan ba na murnar kammala azumin Ramadan ba. A'a, biki suke yi, ana fita bayan gari, za a je a yi maraba da shaiɗan. Ma'ana akan je a yi oyoyo baba shaiɗan, kamar yadda suke cewa. Kaga wannan babban musiba ne ƙwarai da gaske. Duk wanda yake yin irin wannan, to ka tabbatar da cewa lallai akwai matsala. Akwai matsala a ainihin wato hankalinsa, akwai matsala a tunaninsa. To kaga irin waɗannan darussa da irin waɗannan kafafe suke sakawa, to.
To lallai yana da rawar gani da zai taka dan ganin an dawo da kwakwale da tunanin mutane don su san menene yake kansu, menene yake wajibi a gare su, me ya kamata su yi don ya zamanto alkhairin nan da aka samu a cikin watan Ramadan ya zamanto wannan alkhairin ya ɗore an kuma ci gaba da shi.
Mm. Mm. Mm.
Wallahi alladhi rafa'a as-sama'a bila amad, Malam Abdurrahman, wallahi mun yi sallar isha'i ta ranar wato 30 ga watan Ramadan a ranar Lahadi da aka cika azumi 30.
Na'am. Ran Lahadi. Na'am.
Wallahi mun yi sallar isha'i na juyo wanda muka yi sallah tare da su, nake ce musu wato zauƙi da irin wani daɗi da karsashi na ni'ima da farin ciki da wani irin abin da ake cewa annasim, wani annashuwa na jin daɗi da kake ji a lokacin Ramadan.
Mm. Mm.
Na ce wallahi tallahi daga sallan ishan nan ya canza saboda mun fita a Ramadan. Ma'ana kaga ibada muka yi ta sallah, amma wannan sallar mun yi ta ne a cikin Shawwal.
Mm. Allah.
Wallahi sai nake ce musu test ɗinta ma daban, ya bambanta da wanda aka yi jiya aka yi ɗazu sallolin da suka gabata a cikin Ramadan.
Allah. Allah.
Kasancewa Ramadana wani irin wata ne na musamman wanda duk wanda Allah madaukakin sarki ya bashi arziki da falala na kai ba watan, to babu fa abin da ya dace face ya gode ma Allah ta hanyar aikata ayyuka na ƙwarai.
Mm. Na'am.
Yan uwa masu albarka, abubuwan da za mu aikata a watan Ramadana suna da yawan gaske, wanda wannan maudu'i ba ka iya kallon abu ɗaya ka ce shi ne, amma suna nan burjik, sai dai mu taɓa abin da muka samu kawai.
Mm. Na'am.
Fatanmu kamar yadda kai addu'a, Allah madaukakin sarki ya sa mun dace da shiga cikin ‘yantattun bayi da kuma ya zama ya karɓi ibadan da muka yi, saboda watan Ramadanan nan wallahi alladhi rafa'a as-sama'a bila amad, Malam Abdulrahman, idan Allah madaukakin sarki ya ba mutum damar zuwa shi, to malamai fa suna cewa ya baka makullin shiga aljanna ne.
Amin. Amin. Mm. Mm. Allahu Akbar.
So kaga wasu a cikin mu sun shiga aljanna da yawa, Allah ya sa muna ciki.
Mm. Amin ya Rabbi.
Wasu a ciki kuma ba su shiga ba.
Allah.
Me yake nuna maka wannan? Saboda addu'a ta musamman da Annabi sallallahu alaihi yayi da kansa, ko in ce mala'ika yayi addu'a, Annabi ya ce amin.
Salatu wassalam. Mm.
Allah ya turmusa hancin mutumin da Ramadana ya shigo har ya fita ba tare da an gafarta masa zunubansa ba.
Allah.
Kaga na farko shi bawa ba zai san an gafarta masa ko ba a gafarta masa ba.
Ba zai sani ba.
Amma ta yaya aikinsa ne da zai yi a cikin watan na kusantar Allah da ibadu da ikhlasi, ya tsarkake zuciyarsa wajen bauta ma Allah madaukakin sarki yadda annabi ya karantar, ya tsara, ya shar'anta, da hakan ne zai fada cikin waccan gafarar ta Allah.
Mm. Mm. Sallallahu. Mm. Allah.
Annabi ya ce amin. Kaga kenan yana nuna maka mafhumul mukhalafa, akwai kenan waɗanda suke fadawa cikin wannan musiba, cikin wannan bala'i na rashin gafarar Ubangiji.
Na'am.
Allah ya tsare mu ya kare mu.
Amin. Amin ya Rabbi.
Wanda kuma ya riski iyayensa biyu ko ɗaya da rai ba tare da ya yi aikin da Allah zai sa ya shiga aljanna ta dalilin iyayensa ba.
Mm.
Domin iyaye ƙofa ce daga cikin ƙofofin aljanna.
Allah.
Wani daga cikin magabata, Hassan al-Basri, lokacin da aka same shi yana kuka ɗaya daga cikin iyayensa ya rasu.
Na'am.
Me yasa kake kuka a karmakalla, da girmanka da hankalinka da shugabanci da ilimi irin naka da matsayi da kake da shi, a ce kana kuka na mutuwa, wanda ka san cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya hana kukan mutuwa da sauransu?
Mm. Allah. Allah.
Ya ce wallahi ba kuka nake ba saboda wannan mutuwar kawai, a'a, kukan da nake yi shine ina da ƙofofi guda biyu na shiga aljanna, gashi yanzu an kulle mun guda ɗaya a cikin ƙofofin.
Allah.
Wannan yasa nake kuka, wannan yasa nake zubar da hawaye. Shin ya kai mai kallo ko ke mai kallo ko mai saurare, muna irin wannan kukan? Kaga wato wa'innan su suna ƙasa ne a duniya suna rayuwa, amma zuciyarsu tana can sama, wato tana sama, hankalinsu da ƙafafunsu, kai ƙafafun na taka ƙasa ne amma kuma zuciyar na can sama.
Mm. Wato ƙofar mahaifa ita ma ƙofa ce ta shiga aljanna.
Ƙofa ce ta shiga aljanna, wanda kaga Annabi ya kira ta a cikin abubuwa ba na ya ambata ta cikin abin da Allah ke sa mutum a cikin wuta matuƙar bai amfana da wannan ƙofar ya samu aljanna ba. Da wanda aka kira Annabi sallama bai yi masa salati ba, shi ma ya fada cikin wannan mummunan addu'a da mala'ika ya yi, kuma annabin Allah ya ce amin.
Na'am.
To kaga kenan akwai waɗanda su a Ramadanan Ba su samu wannan ba.
Mm.
Abu na biyu da zai nuna maka wannan hadisi ya tabbata kamar yadda ashabu sunan suka kawo.
Na'am.
Annabi sallama yake cewa a lokacin Ramadana, man lam yada qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi hajatun min an yada ta'amahu wa sharabahu.
Mm.
Duk mutumin da bai daina zancen ƙarya ba, shine qawla zur, wal amala bihi, bai daina aiki da shi ba.
Na'am.
Malamai sun yi maganganu, aiki da ƙarya fana daga ciki. Wallahi wannan halin da muke ciki na social media, ka ji labari ko ka ga an yi wani posting, ka ɗauka ka ƙara yaɗa shi ba tare da tantance gaskiyar labarin ba.
Subhanallah. Eh.
Wane ya ce, wacce ta ce, wane an yi kaza da shi ko wane ya aikata kaza, maganganu waɗanda suke ba su da tushe, ba su da asali, ka ɗauka ka ƙara ta gaba. Maybe a cikin wani group ƙila, wanda a group ɗin nan akwai mutum 1000, kaga sun ga ƙaryarka, sannan wani ya ɗauka shi ma ya ƙara turawa a wani group ɗin da akwai mutum 2000 misali.
Mm. Na'am.
Me kake tsammani a lokaci kaɗan inda ƙaryar za ta je?
To yanzu inda ka tura.
Wannan yana ƙara tabbatar maka da maganar Annabi da yake cewa zamani zai zo, daga cikin alamun tashin alƙiyama, ɗan adam zai yi ƙarya yanzu nan cikin 'yan mintuna kaɗan ta karaɗe duniya.
Mm.
To kaga shine wannan yake faruwa.
Gashi nan muna gani, gashi nan muna gani.
Sai kaga abin ya faru kuma za ka yi bayani ya kai ɗan uwa. To wannan abin duk wanda bai daina ba, Annabi sallama yake cewa Allah baya buƙatan azuminsa, ko ya ci ko ya sha, azuminsa Allah bai buƙata. Kaga ashe yana nuna lalle akwai waɗanda suke dilmiyewa. So shi yasa wato wannan dama ta ka zama cikin masu sallah da azumin, ka zama cikin ma masu yin azumin, dan akwai waɗanda ba sa azumi.
Mm. Na'am.
Malam Abdurrahman, wallahi malam akwai matar da take ce min ba ta da tabbacin mijinta na azumi ko baya azumi.
Mijinta.
Eh, saboda ɗabi'unsa na farko, sannan kuma fita yake yi kafin ma a yi sahur ɗin, ya fita waje abinsa.
Subhanallah.
To kaga har ta kai ga ɗaya cikin ‘ya'yansa ma tana tambayanta wai baba ko yana azumi.
Subhanallah.
To kaga irin wannan malam a cikin al'umma ta musulmi, ka fahimta, a samu irin wannan, to lallai zai alamta maka cewa kila ba shi kaɗai ba ne, akwai su suna nan da yawa a wurare.
Mm.
Akwai waɗanda suke barin ƙasa ma su tafi wata ƙasar da ba a azumi.
Subhanallah.
Akwai waɗanda ba ƙasar suke bari ba, ba su da halin barin ƙasar, amma za su bar anguwar da majoritin waɗanda suke wurin musulmai ne, an san su, sai su je wani anguwa, a nan za su yi wuni, a nan za su ci abinsu, su sha abin da za su sha.
Mm. Aka san su.
Lokacin da aka kusa a sha ruwa sai su dawo su yi ta mazurai cikin al'umma. Su kaga irin wayannan abubuwa duka idan kana kallon su, kowanne zaka kalla ka ga cewa to akwai shi, shin wanne ka fada a ciki? Ya kai bawan Allah, ya ke baiwar Allah, ayyukan da kika yi cikin azumi da ikhlasi a cikin wannan aikin, da kyautata ma Allah zato, da dogewa akan irin wannan aikin na alkhairi bayan azumi, to shine yake alamta miki cewa da izinin Allah da yardarsa ka faɗa cikin ƴantattun bayansa ko kuma wanda ya karɓi ibadunsa.
Mm. Mm. An rabauta kenan.
Malam, ƙwarai da gaske ka doge da ayyuka na alkhairi. Sadakan nan da ka riƙa yi ko kika riƙa yi lokacin azumi, ki ci gaba da yin sa.
Mm.
Haƙurin nan da kike yi, ki ci gaba. Karatun alƙur'anin nan, ki ci gaba. Zaka ga malam abun da zai baka sha'awa malam, hatta tsofaffi zaka suna karanta alƙur'ani, yara ƙanana suna karanta alƙur'ani.
Mm. Mm.
Kowa zaka ga abu wani abun ban sha'awa, wallahi wani a wurin kasuwancinsa zaka ga yana karatun alƙur'ani, ko a shago, kuma ko akan titi ne fa, abin cinikinsa ƙila a baro yake turawa, amma za ka gan shi da ƙur'aninsa yana karantawa.
Mm.
Za ka ga wani shi kuma a ofis yake, za ka gansa da ƙur'aninsa malam Abdurrahman. Wannan abun shi nake buƙata, kake buƙata, kai ma kake buƙata, ke ma kike buƙata. In muka ci gaba, wallahi za mu ga canji a rayuwarmu, za mu ga canji a cikin ƙasanmu, za mu ga canji a dukkanin al'amuranmu gabaki ɗaya.
Insha
Sannan kuma taimakawa marasa shi da aka riƙa yi a lokacin watan azumi, mu ci gaba da wannan abun. Shi kansa sanya farin ciki a zuciyar mabuƙaci, ko mace armala wacce take gwauruwa kenan, ko kuma wadda mijinta ya mutu ya batta ga 'ya'ya, wannan yana da wani irin tasiri a rayuwar mai aikata irin wannan da kawo albarka da alkhairi a cikin al'umma.
Mm. Na'am. In ana taimaka mata.
Ƙwarai da gaske ana taimaka musu da itan kanta da duk wanda yake mabuƙaci ne. Sa'an nan kuma Baya ga nan, ɗan uwanka na jini ko na nesa wanda yake akwai ‘yan uwantaka da zumunci, ka kai masa ziyara. Shi kansa wannan zumuncin yana da nasa tasirin. Ayyuka ne na ƙwarai da ya kamata a ce mun ci gaba da su bayan azumi. Ni da nike da lafiya in ziyarci ɗan uwana mara lafiya, in kai masa ziyara, in duba shi a matsayinsa na wanda yake bai da lafiya. Ire-iren waɗannan ayyukan.
Wasu sukan ce ba su je saboda ba su da abin da za su ba da.
Zuwa gaida mara lafiya baya buƙatar sai ka je masa da wani abu.
Na'am.
Ai abin da mara lafiya yake buƙata shine tatyibul khatir, ma'ana ka kwantar masa da hankalinsa, ka faɗa masa magana mai daɗi, ka yi masa nasiha cikin taushin harshe wanda zai ji daɗi, ka nuna masa kuma cewa wannan hali da yake ciki jarabawa ce daga gurin Allah, kuma Allah madaukakin sarki shi ya sa masa kuma shi ne zai ɗauke masa.
Allah.
Ya maida ainihin wato al'amarinsa zuwa ga Allah, ya yi istighfari, ya tuba, ba mamaki wasu kurakurai yake aikatawa, Allah ya jarabce shi.
Na'am.
Malam, ya tabbata fa a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah madaukakin sarki yana so ya ji muryan bawa, yana roƙonsa, yana cewa ya Rabbi, ko yana cewa Allahumma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah na so ya ji wannan muryan ne daga bawansa, sai Allah ya jarabci wannan bawan da wata musiba ko ta rashin lafiya ko kuma ta ainihin wato karayar arziki ko dai wani abu da zai auka masa wanda dalilin wannan zai koma zuwa ga shi Allah ɗin, ya ɗaga hannunsa ya kira sunan Allah. Allah kawai yana so ya ji muryarsa.
Akbar. Allahu akbar.
Ka gani?
Na'am.
Kuma babu wata musiba da za ta samu ɗan adam face Allah ya kankare masa zunubansa. Hadisi ya tabbata riwayar Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda. Ya ce hatta takalmi, idan hancin takalmin ka ya tsinke malam, face Allah ya gafarta maka zunubinka.
Amin. Allah.
Kaga yanzu ina tafiya zan yi tuntube, takalmi na ya tsinke, sai ya riƙa damuwa. Musamman ƴan uwanmu mata, Allah sarki, sai ga mace ta shiga damuwa. Ga takalmi a hannu ya tsinke, ga kaza ga kaza. Wallahi Allah madaukakin sarki yana kankare zunubin bawa akan irin wannan. Annabi ya ce hatta shaukata yushaquha. Hatta kaya da zaka taka, face Allah ya kankare zunubin bawa ya ɗaga darajarsa. Kaga ashe irin waɗannan abubuwa idan muna kallon su ba a Ramadana kaɗai ake buƙatar ba. Malamai suna cewa kada mu zamanto Ramadaniyun.
Na'am.
Ma'ana kar mu zamanto mu wato bayin Allah ne a cikin Ramadan.
Na'am.
Amma kuma bayan Ramadan ya zamanto babu ruwanmu da Allah, kar mu zama haka.
In ya wuce shi ke.
A'a. Ubangiji subhanahu wata'ala mahaliccin sammai da ƙasai, wanda ya ba da umarnin a bauta masa a cikin Ramadan, to har yanzu dai shine Ubangijin Shawwal, ya umarnin a bauta masa a cikin Shawwal, a cikin Zulqa'ada, a cikin Zulhajji, haka sauran dukkanin watanni na musulunci.
Na'am. Na'am.
Allah dai shine kuma abin da za a bauta mawa.
Na'am.
Allah madaukakin sarki idan kai abin da ya saka, to shi kuma babu abin da zai saka maka face ya saka ka a gidan aljanna, ya maka rahama. Dukkan mu aljanna muke nema mala Abraham.
Insha Allah.
Azumin da muka yi aljanna ya sa muke nema.
Tabbas.
Ka gani annabin kansa da ya kawo azumin ai ba mu taɓa ganin sa ba.
Allahu
Amma kuma mun yadda da shi, mun yi imani da shi, mun gaskata abin da ya zo da shi, mun yi riko da Alƙur'ani, mun bi sunnarsa, mun ɗabbaƙa ta a cikin ayyukan mu bakin gwargwadon abin da za mu iya.
Na'am.
Abin da ba mu yi ba shine abin da muka kasa ko wanda ba za mu iya ba. Dama kuma wannan ka'ida ce, fattaqullaha mastata'tum. Kuma shi kansa Annabi sallama ya ce ne ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Abin da na baku umarni ku zo da shi gwargwadon iko ne. Amma hani, in dai hani ne, wannan shine ake bari gaba ɗaya.
Allah.
Wa ma nahaitukum anhu fantahu ko fajtanibuhu. Sannan kuma duk abin da Allah ya hana ku, wannan hannuwa ake yi gabaki ɗaya. Amma umarni, tunda an san gwargwadon imanin wannan ya bambanta da wannan, to ka yi gwargwadon ikonka, gwargwadon iyawanka, ka yi ikhlasi, ka tsarkake zuciyarka, ka yi don Allah. Idan Allah madaukakin sarki ya kalli zuciyarka, sai ka ga Allah madaukakin sarki ya saka maka da gwaggwaban sakamakon da baka taɓa tsammanin sa. Malam Abdurrahman, abin da baka yi tsammani ba sai Allah ya maka shi. Menene zai sa haka? Zuciyarka Allah yake kallo. La yanzuru ila suwarikum wala ila a'malikum walakin yanzuru ila qulubikum. Zuciya Allah madaukakin sarki yake kallo. Kaga hadisin nan sallama ya ba mu labari na ainihin wato wannan mutum daga cikin Banu Isra'ila, mutum 100 aka ce ya kashe. Amma menene yasa ya samu rahama? Zuciyarsa ce. Niyyarsa ce ta kai shi aljanna. To ashe da ni da kai da ke, me zai hana mu gyara niyyarmu, mu inganta ta? Ababen da suke damun mu, ga kashe-kashe, ga ta'addanci na garkuwa da mutane, ga yi wa mata fyaɗe da ƙananan yara, Ga sace-sace, ga 'ya'ya ƙanana sun lalace suna shaye-shaye, ga rashin girman na gaba, ga rashin tausayawa na ƙasa da manya suke yi, ga cin amana ta yawaita a cikin al'umma, ga yaudara, ga munafunci, ga annamimanci, ga hassada, ga ƙyashi. Duk waɗannan cututtuka ne da sun yi kakatutu a cikinmu. Amma ya za a yi mu dakushe su? Shine halin da muka nuna a kwana 30 na watan Ramadana, mu ci gaba da yin wannan halin a cikin sauran watannin 11 nan da ba na Ramadana ba. To idan muka yi haka, wallahi ina mana albishirin cewa ba za mu ɗauki wani lokaci mai tsawo ba, za mu ga canji, mu ga tasirin abun a cikin rayuwarmu.
Akramakallah,
Hatta a cikin arzikinmu na nema da muke yi sai mun ga tasiri.
Ɗazun kai magana akan mutumin da za a saki wata magana a kafafen sadarwa na zamani kamar social media, ya kuma ɗauki wannan abin shi ma ya yaɗa ko ya jefa a wani group misali.
Na'am.
Idan mutum ya ɗauki irin wannan abin ya saka a wani group, sai ya zamana abin da ya yaɗa ɗin ƙarya ne. Kamar da ka ba da misali, a cikin group ɗin akwai mutum kusan 1000, aka samu mutum 10 ko 20 su ma suka yaɗa. Sai daga baya ya fahimci ƙarya ce ya yaɗa kuma aka yaɗa. Su da suka yaɗa, zunubin yaɗawan zai iya hawa kansa?
Su ma zai iya hawa. Ai dama haka ne, zai iya hawa kanshi. Kawai abin da zai magance wannan shine maza maza nan take yana ganowa ya maza ya goge abin da ya posting. Zai iya gogewa.
Na'am.
Yana da wasu ƙa'idoji kamar yadda an sani, ƙila ko wasu adadin mutanen da in sun gani ba zai gogu ba. Amma in aka yi sauri kuma to lallai yana iya goguwa. Ko kuma ba daga gani ba ne, ƙila mintuna ne yake yi.
Na'am.
Wallahu a'lam. Nakan ga haka a cikin groups yana faruwa. Wani lokaci za ka yi posting wasu sun ganin ma kuma zai gogu. Amma wani lokaci kuma ba zai gogu ba. To dai na fi tunanin ba mamaki ƙila wasu mintuna ne yake amfani da shi ba da yawan waɗanda suka gani ba.
Na'am.
So kaga matakin farko shine ya goge.
Na'am.
Sa'annan kuma ya yi rubutu cewa wannan abin da aka rubuta ko abin da ya posting kuskure ne, yana ba mutane kuma haƙuri, kada wani ya yaɗa shi, shikenan ya fita. Idan irin wannan abin ya faru kafin ya zamanto cewa ya yi wannan rubutun har wasu sun ƙara isarwa, to ya dai barrantar da kansa. Wanda suka isar ɗin za su ga sanarwarsa na biyu cewa yana ba da haƙuri kuma wannan saƙo ba gaskiya ba ne misali. To ya riga ya fita, ya wanke kansa. Amma in dai ba haka ya yi ba, ya bar mutane akan wannan sanarwa tasa ko posting da ya yi, aka ci gaba da ainihin wato kallo ana yaɗa shi, gwargwadon yaɗawan gwargwadon zunubin da yake samu da kamashin, gwargwadon kamashin da yake samu na zunubi. Shi yasa wallahi malam dole ne mu ji tsoron Allah. Waɗannan wayoyi da suke hannunmu, wallahi idan ba mu iya sarrafa su yadda ya dace ba, za su iya kai mu su baro. Allah ya tsare mu, ba fatan wannan muke ba.
Amin. Amin.
Dama silahun ne zu haddai, wato makami ne mai kaifi biyu. In ka iya sarrafa shi ta hanyar alkhairi, to sai ya zamanto ya kai ka zuwa ga alkhairi.
Na'am.
Idan kuma mutum ya yi kuskure ya sarrafa shi ta hanyar da ba ta alkhairi ba, to nan ma fa akasin haka.
Subhanallah.
Ka gani? To saboda haka za mu iya mu yaɗa alkhairai ta hanyar wannan wayoyi, mu yaɗa ainihin wato sunna, mu yaɗa shari'a da Allah ta'ala ke so da karantarwa ta annabi. Ya fi alkhairi akan duk abin da za ka gani ko kuma kai da kanka ya zama kai ne ka yaɗa shi ma wanda yake kuma babu alkhairi. Me za ka ce ma Allah subhanahu wa ta'ala idan ka tsaya a gabansa?
Subhanallah.
Kuma hannunka da ka danna kai scrolling, ka danna sending ko ka danna share, wallahi zai ba da shaida ranar tashin alkiyama. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cinyar mutum Allah zai fara bata dama ta yi magana a ranar tashin alkiyama. Bakinka ya saba yayi ƙarya, zai kare kanka ne ko ka kare kanka da kanka. To ba za a ba bakin dama ya magana ba saboda shi ƙarya zai yi. Saboda haka sai hannu da ainihin wato ƙafafu da cinyoyi su yi magana, har ɗan adam zai riƙa cewa me yasa kuke ba da shaida akan mu? Wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Me yasa kuke ba da shaida akan mu? A hadisi ya ce ku nike karewa fa, amma kuma kuke kaza. Ɗan adam haka zai yi.
Na'am.
Yana so ya ba da, amma duk da haka Allah madaukakin sarki Sai ya ba gangan jikinsa dama ya ba da shaida akan abin da ɗan adam ya aikata. Ka gani? Haka Allah ta'ala ya ce shi ɗan adam sai a jikinsa ya tona shi, walau alqa ma'azirahu, ko da ya lullaba kan ya kare, ya ce ai ban yi ba, ɗan saƙo bai zo mun ba, ko kaza kaza bai faru ba.
Mm. Na'am. Mm.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wallahi sai sun yi magana, gaɓoɓinka za su yi magana, za su ba da shaida. To saboda haka yan uwa masu albarka, ci gaba da ayyuka na ƙwarai bayan watan azumi wato abu ne wanda kusan ya zama wajibi, ya zama wajibi gare ni, gare ka, gare ki, gare ku.
Mm.
Kowa ya san abin da shari'a ta ɗaura a kansa kafin Ramadana ta zo. Wato zuwan Ramadana ya sa ka ƙara himma ne, ka ƙara dagewa.
Mm.
To irin wannan himmar da irin wannan dagewar ita ya kamata yanzu mu ɗabbaka ta a cikin watan Shawwal. Yanzu Malam Abdulrahman an ce 4 ga wata, ba kuma an ce ba ne haka ne.
Haka yake.
Yanzu ina tabbatar maka mai tsawon rayuwa zaka ga yadda ka san kyaftawar ido an sake dawowa Ramadana ta sake dawowa.
Insha Allah.
Muna fata Allah madaukakin sarki ya maimaita mana Ramadana shekaru da yawa masu zuwa.
Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi.
A haƙiƙa Ramadana makaranta ce, makaranta ce ƙwarai da gaske, wadda ta imani, wanda kuma imanin yana ƙaruwa yana raguwa. To haka yake a Ramadana.
Na'am.
Za ga imani, za ka ga ayyuka da imani ke ƙaruwa mana Abdurrahman, za ka ga ayyuka da imani ke raguwa.
Na'am.
So lallai ya zamanto cewa mun kasance cikin wato waɗanda imaninmu ya ƙaru, kuma ci gaba da tarairayarsa imanin, muna tarairayarsa ta hanyar kauce ma dukkan wani abin da muka san cewa shari'a ba ta so, Allah ya hana, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana, ya tsoratar.
Alaihi salatu wassalam. Mm.
To dukkan waɗannan ayyuka mu kauce musu. Duk abin da muka san Allah madaukakin sarki yana so, Annabi ya karantar, shari'a tana so a yi, mu aikata wannan abu. Khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha fa huwa tuqa, wasna kamashin fawqa ardi ash-shawki yahdharu ma yara, la tahqiranna saghiratan innal jibala min al-hasa.
Mm. Mm. Allah.
Wato dukkan wani ƙaramin zunubi ko babba a kauce masa, kar a ce wannan ƙarami ne, wancan ne babba, a ce wancan ne zina, wancan ne shan giya, wancan ne annamimanci, wancan ne hassada, ai ba shi ne ba, kallo ne kawai, a'a taɓawa ne kawai, a'a harara ne kawai, wani abu kana ganin ba komai ba ne, to kar ka aikata wannan, kar ka raina shi.
Mm. Na'am.
Ka zama kamar mai tafiya akan wata ƙasa ko akan wani dandamali ko akan wani bigire wanda akwai kwalebani ko ƙayoyi ko bayan gida akramakumullah, ko fitsari ko kuma wato ƙusa ma, wani abu da zai cutar da kai dai.
Mm. Mm.
Ya kake yi? Ya ce ya hazaru ma yara, yana kaucewa abin da yake gani, zai ɗan tsallaka can da ya ga ba komai ya yi kyau, ya ƙara tsallakawa can kada ya taka abin da zai cutar da shi.
Mm.
Ya ce karkare na ƙaramin zunubi, karkare na ƙaramin zunubi, domin innal jibala min alhasa, wallahi ƙaton dutse da kake gani daga faɗan ƙaramin dutse ne ya girma, ya shekara 2000, 3000, 5000 a duniya, sai gashi ya zama ƙatoton dutse wata rana.
Allah.
Zunubin da kake ganin ba komai ba ne, ƙaryan nan, kallon nan, hararan nan, haɗa baki da kai ai wata magana, kana yin su wata rana sai ka ga ya zama babban zunubi.
Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa zunubi da kake ganin sa kamar kwatankwacin mutane ne da suka haɗu a wata tafiya, suna so da suka yada zango su hura wuta, babu abin da za su hura wuta da shi don su ji ɗumi, sai suka watsu. Wannan sai ya je samo itace, wannan sai ya tsinto kara, wannan sai ya samo leda, wannan sai ya ɗauko wancan. Da aka haɗu kawai sai aka zo aka hura wuta ranga-ranga sai ta tashi.
Allah.
Ma'ana wannan yayi ƙarya ne, wannan munafunci yayi, wannan annamimanci yayi, wannan amana ya ci, wannan yayi yaudara ne.
Mm. Na'am. Mm.
Malam, wa'innan abubuwan dukkaninsu sun shi zama ruwan dare a cikin al'umma, sun zama ruwan dare.
Na'am.
Wallahi Malam Abdulrahman, kwanan nan wani ɗan uwa ke gaya min cewa mata da 'ya'yanta sun ci amanan miji kenan, ko kuma uban 'ya'yan ya shiga wani hali na kawai bai ma iya sanin wani hali yake ciki, saboda zautuwa ya zama kamar taɓaɓɓe, ya fita cikin hayyacinsa, bai iya gane kama, sumbatu kawai yake yi.
Ciwo ko kuwa? Subhanallah. Subhanallah.
Sun ci amanarsa, mijinta ne, ta da baki da 'ya'yanta Suka ci amanar
Wanda ba shi ya haife su ba.
Shi ya haife su.
‘Ya'yan da shi ya haifa.
‘Ya'yan da shi ya haifa da uwarsu wadda take matarsa ce suka haɗa baki suka ainihin wato yaudare shi, suka haince shi, suka ci amanarsa. To kaga idan irin wannan yana faruwa cikin al'umma, malam, ka ce irin wa'innan musibu ba za su faru ba. Annabi ce to haka kowa ya zo da zunubinsa, to sai ya janyo musiba, ya janyo bala'i. A da ba mu san fashi da makami ba, a da ba mu san wato yin fyaɗe ba, ba mu san zinace-zinace ba su yawaita kamar yadda suke haka. Hatta cututtukan da suke faruwa a sakamakon zinace-zinace ba a san da su ba. Sa'an nan kuma garkuwa da mutane ba a san da su ba. A shiga cikin ƙauye a buɗe musu wuta ba laifin iya babu na baba ba tare da sun san ma me suka aikata ba, duk ba a san da su ba. To irin wannan laifuffuka ɗaiɗai da ɗaiɗai da kowa ya yi su suka janyo wani irin wannan musibar da irin wannan bala'i. Wannan misalin da kaga annabi ya ba da.
Akramakallahu, cikin wannan karatu naka da zan so inda hali ka ɗauka mana wasu gaɓoɓi guda huɗu.
Na'am.
Wato rayuwa bayan Ramadana ɓangaren ma'auratayya ko ma'aurata.
Eh.
Wato iyali. An samu kace na ce ƙila wajen kayan sallah, wajen abincin sallah da ya rayuwa, tunda kamar watan Ramadana infaƙi na ci da mutane ko ci da mutum abincin da za a ci yana ɗan ƙaruwa sama da sauran watanni. Don haka akwai ‘yan ƙananan maganganu tsakankanin wasu mazan da kuma matayensu, ɓangare ɗaya kenan. Rayuwa bayan Ramadana game da ‘yan kasuwa, akramakallahu.
Na'am.
Wannan karatu ya kamata ya shafe su. Rayuwa bayan Ramadana ga ‘yan siyasa ko ga siyasan gaba ɗaya, tunda ga ta nan tana tafe kai tsaye. Rayuwa bayan Ramadana ga mahukunta, akramakallahu. Ko da minti guda biyu ne, akramakallahu.
To, rayuwa bayan Ramadana dangane da abin da ya shafi, shi yasa kaga a farko na ce dole maganar mu tana iya zama hatsin bara.
Na'am.
Kuma babu wani wuri guda ɗaya da zaka kalla ka ce shi zaka doka, komai zaka iya taɓawa.
Na'am.
Kuma shi ma ba wai ka ƙure shi ba, sai dai kawai abin da ka iya taɓawa kawai.
Sai dai a faɗi abin da za a iya faɗa a ƙyale shi.
Alal haƙiƙa dukkan ɓangarora, su mata a gida da kuma su kansu magidanta, kowa na iya bakin ƙoƙarinsa. Idan zaka kyautata ma kowa zato, sai ka ce kowa ya yi abin da zai iya yi. To amma akwai waɗansu abubuwa da ake samun matsala a tare da su. Shi ne fahimtar shi abokin rayuwa ɗin. Ma'ana mace ta san matsayinta a matsayinta ita mace ce da take ƙarƙashin miji. Ta tsare ma mijin matsayinsa a matsayinsa na mijinta, jagoranta, shugabanta, uwanta, ubanta, komi nata.
Na'am.
Shi kuma ya tsare mata matsayinta da darajarta a matsayinta na matarsa, uwar 'ya'yansa, mai rauni kuma. Ka fahimta?
Na'am.
Ya ba ta haƙƙinta ta shari'a.
Na'am.
To idan aka samu wannan, to ina tabbatar maka za a samu wato sauƙi na ababai kusan ina zan iya ce maka kashi 90 cikin 100, 10 ɗan abin da ba a rasa ba ne.
Na'am.
Ka fahimta? Idan aka samu wannan daga lokacin da magidanci ya zo ya ce wa iyalinsa cikin girmamawa da mutunta matsayinta da cewa wance ki yi haƙuri, wannan sallah ba ni da halin da zan muku kaza da kaza saboda abu kaza da kaza da kaza da kaza. Kaga wajen maganan ya yi amfani da ma'ana mai kyau, ma'ana ya tausasa lafuzansa.
Lafuza.
Ina fata ana fahimta. Kaga ko Annabi Musa da Annabi Haruna an ce mun fir'auna ce mu fir'auna wa qula lahu qawlan layyinan ne la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha.
Na'am.
To kaga wannan maganar da ya mata cikin tausasawa, to ita kuma zuciyarta za ta karɓi saƙon. Za ta ce ka yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka baban wani, ai mun san kana yi wannan ma dan Allah bai kawo ba ne. Ina ba kaga nan take kawai saƙon ya isa. Sukan ce hadithul qalbi yasri ila alqalb. Maganar zuciya kullum in ta fito zuciya take shiga.
Allah.
Amma daga lokacin da ya zo gida ya murtuke fuska, bai yi magana ba sai lokacin da ta ce masa ya maganan kayan sallah, ko ya maganan naman sallah, ko ya maganan kitso, ko ya maganan kaza. Ya ce to ba za a yi ba, na ce kaza da kaza, cikin fushi cikin faɗa. To abin da zai biyo baya raddal fi'il ɗinta zai zama to shi ma mummuna ne. To kaga wannan a matakin farko kenan. So saboda haka lallai Waɗanda in muka kalli janibin da ba matsala aka samu ba, kuma shine na san wato kusan ƙila inda hankalinka ya tafi, an samu soyayya, an samu fahimtar juna a cikin Ramadana, an yi ɗan soye-soye da ɗan dafe-dafe, kullum a yi buɗe baki a ci daɗi, a ɗan sha abin sha kaza, har ɗan fita ma tare a ɗan leƙa gari a zagayo.
Na'am. Mm. Mm.
Wannan rayuwar ta ɗore a bayan Ramadan, ta ɗore ita ma. Gaskiya da ke tsakaninsu, mu'amalar da miji ya wa matarsa da gaskiya, mu'amalar da mace ta yi wa mijinta da gaskiya, shi zai tabbatar da garantin ɗorewan wannan rayuwar a bayan watan Ramadan. Amma daga lokacin da wani a cikinsu ya yaudari ɗaya, ya ha'inci ɗaya, ya zamanto cewa ya munafunce shi a cikin mu'amala ta zamantakewar da suka yi, yana tabbatar maka cewa wannan shu'umcin wannan mu'amalar mara kyau da aka yi a Ramadan, wallahi sai kaga tasirinta a bayan Ramadan.
Mm.
Haka za su ci gaba da samun matsaloli. To shi yasa wato babban abin da ke tsakaninmu da matsalolinmu shine mu fahimci mu su waye.
Mm. Na'am.
Ni in san waye ni a matsayina na miji, ke ki san wace ce ke a matsayinki na mata. Menene yake kanki, menene yake kaina.
Mm.
Duk mu fahimci wannan da matsayin da Allah ya ba kowa, sai a tsare ma kowa nashi matsayin, sai kaga an zauna lafiya.
Na'am.
So mu kyautata ma junan mu zato. Sa'annan duk inda matarka ta kuskure, ka san cewa wannan kuskure ne da ajizancin ta na ɗan adam, to ka kau da kai ga wannan. In wanda zai yafi ne, yafi mata. In wanda ba zai yafi ba ne, zaunar da ita, karanta mata.
Mm.
Ina fata muna fahimta. Wanda ba zai yiwu ba kuma shikenan, baka da yadda zaka yi, ka iya abin da zaka yi.
Na'am.
Ko ba haka ba? Hausawa sukan ce da harshe da haƙori ana sabawa ko kaza da sauransu.
Haka.
Amma dai ala kulli halin kada ya zamanto cewa duk abin da mutum ya zamanto cewa an masa na laifi ya zama shi ne zai hau kai ya zama dalili da zai ci mutunci ko ya zagi ko ya rashin mutunci har ya wuce kan ma iyalinsa, ƙila ya haura zuwa ga iyayenta ko danginta.
Mm. Mm.
Haka ita ma kada ya zama rashin mutunci da kuskuren da mijinta ya yi ta yi amfani da wannan damar ta ci mutuncinsa, ta zage shi, ta yi masa kaza, ta yi masa kaza. Malam, akwai wanda wallahi tallahi malam matarsa har dukansa take yi.
Mm. Ta dake shi.
Ta dake shi ƙwarai da gaske.
Ba shi ya dake ta ba.
Ba shi ya dake ta ba. Ba shi ya dake ta ba. Ka san Malam Abdulrahman, akwai wasu matan da ba masha Allah inda ana
Ana dambe.
ana dambe suna da wannan damar, wallahi zaka sha mamaki Malam Abdulrahman.
Gaskiya ne.
Ka fahimta? Wallahi zaka sha mamaki. Sannan akwai kuma irin mata bazza'iya da Annabi ya ce ba ta shiga aljanna. Mai baki, mijinta ya fi ta gaskiya, amma wallahi saboda bakinta kawai dole ya shiru. Dole kawai ya shiru ya sallama. To a irin wannan duka hafawat ɗinta, kurakuran da ba su wani ya riƙa kau da kai.
Subhanallah.
Kuma a zo zama ta mai laifi 10 ne, ya faɗa mata biyu ko uku kawai ya ƙyale ta don ta gyara sauran. Shi karimin mutum haka yake dama. Haka ke ma ki zamanto karimiya ko karima. Me nake nufi? Mijinki ya miki kurakurai 10, kar ku zo zama na sulhu ko gyara ki ce sai kin kawo kurakuran nan 10. Ɗauko manya-manyan masu mahimmancin da in suka gyara sauran ma za su gyaru. Guda biyu ko uku ya isa.
Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallama haka ya nuna mana, kuma haka Qur'ani ya ba mu labarin yayi da iyalinsa.
Alaihi salatu wassalam.
Lokacin da ya sirri da ɗaya cikin iyalansa ta tona, haka Annabi ya zo ya zauna da ita ya gaya mata.
Mm.
Ta ce wa ya gaya maka? Ka gani? Ya ce Allah ne ya sanar da ni. Amma Allah sai ba mu labarin cewa arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd.
Mm.
Malamai a nan sai suka ce ya nuna mutum karimi, duk laifin da za ka yi masa, duk yawan laifin baya tuhumar ka da su gaba ɗaya. Sai dai dan faɗa maka ɗaya biyu, sauran kuma ya kau da kai.
Ya tsakuri wasu ya bar wasu.
Ya bar wasu. Ba cikin burgiya ba ne ka ce kai sai ka ƙura matarka ka kai ta bango. Dan laifinta gaba ɗaya kawai sai ka nuna mata kaza. Ke ma ba ƙurewa ba ne ko burgewa ka kice sai kin ƙura mijinki. Ai laifin da aka yi jiya ma da shekaran jiya shine bai da gaskiya, ni ne mai gaskiya, sai kin nuna masa haka sai kowa ya san cewa ke ce. A to kaga wannan idan duka muka san wannan to zai taimaka ma zamantakewar auratayyar mu. Wannan kenan. Sannan abu na biyu dangane da 'yan kasuwa.
Mm.
'Yan kasuwa su ji tsoron Allah. Wasu sun kwatanta tausayawa a cikin watan azumi, to kada ya zama wannan tausayin ya tsaya ga azumi kaɗai. A yanzu ma da azumin ya wuce muna buƙatar sauƙi a kasuwa. Muna buƙatar sauƙi a kayan masarufi. Muna buƙatar sauƙi a dukkanin abubuwan da muke buƙata na rayuwarmu na yau da kullum waɗanda suke da alaƙa da kasuwa. Kuma 'yan kasuwa za su iya haka. Dukiyarka ce, jalinka ne, shagonka ne, kayanka ne, Duk abin da kai babu wani wanda zai ce maka dan me.
Mm.
Domin yawanci 'yan kasuwanmu ba wata ƙungiya suke da shi kai tsaye wanda ke kula da farashi ba.
Na'am.
Kusan zaka ga galibi kowa yana tafiya ne akan abin da ya sa ma kayansa kawai.
Mm.
In dai zai fita, kusan galibi inda suke siyo kayan ko sarowa a nan ne zaka ga kila akwai farashi ɗaya.
Na'am.
Amma su wurin saidawa kowa da nashi. Wani zaka ga ya sa ₦1, wani ya sa ₦2, wani uku ma zaka ga ya saka. To duka muna da wannan daman da za mu ji tsoron Allah, mu sassauta wa al'umma, mu tausasa musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa dukkan wani wanda Allah ya bashi wata dama ya ɗaura shi akan al'umma, ko na shugabanci ko kuma wanda yake na jagoranci, ya tausasa musu, to Allah ma zai tausasa masa. Idan ko ya kuntata, wallahi Allah zai kuntata masa. Wannan kasuwancin da kake yi, wannan abun da kake saidawa, mutane na da buƙatar sa. Kaga dama ce ka samu, kai kake sama da su, kai suna buƙatan abu a wurinka. Wallahi kai amfani da wannan dama ka musguna ma al'umma, to ka sani ka faɗa cikin wancan matsala.
Akramakallah, wasu za ga cikin Ramadanan sun ɗaga farashi, amma rayuwa ta bayan Ramadana kuma sai su saukar da farashi.
To kaga wannan ɗamsul basira ne.
Na'am.
Ɗamsul basira ne. Ka ce wai da Ramadana ka ɗaga farashi, sannan kuma bayan Ramadana kuma ka sauke farashi. Yanzu na aka ce maka nan ga kasuwanci Malam Abdurrahman da yanzu idan ka yi ta za ka samu riba ta ainihin wato miliyan 1 a yanzu yanzun nan.
Mm.
Amma kuma ga wannan idan ka bi ta a sannu a hankali za ka ainihin wato shekara guda sannan ka samu 100,000.
Mm. Na'am.
To daga cikin hanyoyin da shaiɗan yake yaudaran ɗan adam, kamar yadda wato Ibn Qayyim ya kawo daga cikin makayid shaiɗan, ya ce akwai wato alfadil wal mafdul.
Mm. Na'am.
Yana faɗa da mutum akan abu mai daraja ƙarama da wacce take mai babban daraja.
Mm.
Sai sa ka ɓata lokacinka wajen yin abin da yake bai da daraja sosai. Yanzu Ramadanan nan shi ke da daraja. Kwana 30 ne cur kawai, ladan da zaka samu ninninkawa Allah madaukakin sarki yake.
Mm.
Maimakon ka sauƙaƙa kaya sai ka ƙara kaya. Lokacin nan kuma da za ka yi wahala kafin ka samu irin ladan da za ka samu na aiki ɗaya a Ramadana, a lokacin da kuma za ka zo ka sauke kayan kuma babu ba za ka samu ladan da ya kamata a ce ka samu ba.
Mm.
To lallai yana da kyau 'yan kasuwa su kula da wannan. Ya zamanto duk abin da za mu yi, mu yi abin da zai zamanto akwai alkhairi a ciki, mu yi gaskiya, mu bayyana aibin kaya idan akwai aibi, mu bayyana gaskiya na yadda kaya yake, farashin kaya.
Mm.
'Yan kasuwa idan suka yi gaskiya suka bayyana aibin kaya, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa Allah zai sanya albarka a cikin kasuwancin su.
Mm. Allah. Na'am.
Albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa, fa in sadaqa wa bayyana burika lahum fi bai'ihima.
Mm. Allah.
Amma kuma fa idan suka ɓoye fa, Annabi ya ce muhiqat barakatu bai'ihima. In dai ɗan kasuwa ya ɓoye abin da yake na aibin kayansa ko gaskiyar lamarin abin da ya shafi farashin kaya, wallahi toshi albarkar Allah yake.
Mm.
Muhammad bin Munkadir ɗan kasuwa ne a Madina malam.
Subhanallah. Na'am.
Idan ya zo yanzu ka sai wai sai wannan waya a hannunka, zai ce maka ka sai a hannunsa, zai ce to wannan waya Malam Abdulrahman kana son ta yi kuɗin ta kaza ne.
Mm. Na'am.
Amma fa mouthpiece ɗinta bai yi ko earpiece ɗinta akwai matsala.
Mm.
Ka ce kana so ga fa mutum zai ce to zai karɓa kuɗin. In ka tashi rabuwa ba rabuwa zai ba, sai ya raka ka har bakin kasuwa yana cewa to fa wayar fa na gaya maka matsalar ta.
Mm.
Idan kana so ka ɗauke ta a haka, idan baka buƙata ga kuɗin ka tun kafin mu rabu.
Mm.
Wani ɗan kasuwa ne zai maka wannan?
Duk dai saboda ya samu kuɓuta a gaban Allah.
Wani ɗan ka ƙwarai da gaske saboda ya kuɓuta ya saida maka abin da kai ranka ke so ne ba tare da ya ha'ince ka ba.
Mm.
Shekararsa 40 yana wa zuciyarsa tarbiyya, ya ce ta shekara 40 tana mai da'a.
Allahu Akbar.
Yanzu ai duk muna ta janin jaka ne da zukatan mu Malam Abdurrahman. Kana so ka yi wannan aikin, zuciyarka ba shi take so ba.
Mm.
Sai ta jaka, in kai kuskure ta fi ka ƙarfi sai ta jaka wanda take so sai ka aikata.
Mm. Mm.
In kuma ka rinjaye ta sai ka ga ta yi kayi wanda kai kuma kake so. Haka haka ake ta fama. Ka gani?
Subhanallah.
To lallai yana da kyau mu ji tsoron Allah kuma mu ci halal, kar mu ci kamaya maya.
Mm.
Annabi sallallahu alaihi yana cewa man lam yubali min aina iktasaba al-mal lam yubali Allahu min ayyi babin adkhalahu an-nar. Duk mutumin da bai damu ba ta wacce hanya zai samu dukiyarsa, ta yaki halal ne yaki haramun, to shi ko Allah ba zai damu ba, shi ma ta kowace ƙofa zai banka shi a wuta.
Mm. Mm.
To kaga akwai matsala, akwai matsala ƙwarai da gaske.
Mm.
To kaga yana da kyau mu yi gaskiya. Wannan abun ya tuna min da cewa wani abu da 'yan kasuwa suke zan ji hankalinsu a kai shine su ji tsoron Allah al'amarin abin da ya shafi asiri.
'Yan kasuwa a tsakankaninsu akwai asiri malam da tsafi.
Subhanallah.
To su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah.
In suna kasuwanci iri guda kenan.
Ƙwarai da gaske, ko ba iri guda suke ba ma, wani ko ba iri guda ba, ya za a yi kafi shi samu ya maka asiri?
Na'am.
So saboda haka lallai su ji tsoron Allah.
Subhanallah.
Arziki yana binka, arzikinka yana binka kamar yadda mutuwarka take binka.
Mm.
Ka fahimta? Saboda haka duk inda kake yana binka. Allah sai ce da mutum ya san inda arzikinsa ke binsa da ya daina ainihin wato wahala. Ka gani?
Subhanallah.
Su saboda haka mu nemi abin da Allah ta'ala ya kaddara mu nema cikin tausasa wa juna da yin gaskiya. In Allah ya buɗa ma wani, kai masa fatan alkhairi, kar kai baƙin ciki da shi.
Na'am.
Allah ne mai raba arzikin.
Mm.
Idan kana faɗa da shi to kana faɗa da Allah ne.
Gaskiya.
Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Ka gani, haka Allah ya karkasa.
Mm.
Kuma shi ya fifita sashi akan sashi wajen arziki. Nahnu faddalna ba'dakum ala ko wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fil rizq.
Mm.
Ka gani, Allah ne ya fifita wasu akan wasu. Sai kaga uba bai da komai, amma sai Allah ya bashi a cikin 'ya'yansa mai arziki da wadata.
Mm.
Mai arziki da wadata nawa kake ganin haka?
Mm. Da yawa.
Ko kaga uban kansa shine mai wadata amma 'ya'yansa kakaf ba wanda ya arziki.
Allah.
Duka wannan abu ne mai sauƙi a wurin Allah.
Mm.
Ko kaga miji ya zama talaka fituk, amma ko matarsa hajiya, ita ce mai mijin hajiya yana yi din. Ka gani, ita kuma hajiya ce ta ƙarshe ko a 'ya'yansa.
Na'am.
To duk irin wa'annan abubuwa akwai su.
Mm.
Saboda haka 'yan uwa masu albarka, 'yan kasuwa, ku ji tsoron Allah. Sannan 'yan siyasa su ma su ji tsoron Allah. Idan akwai wanda ya kamata a jama kunne bai wuce su ba gaskiya. 'Yan siyasa yanzu gogen siyasa ya kaɗa.
Na'am. Mm.
Kuma mutum abu na farko ya gane girman abin da yake nema.
Na'am.
Amana ce yake so ya ɗauka da nauyi na al'umma. Idan yana neman takara ne na ƙaramar hukuma ko na wani ko na gunduma, misali a ce yana neman kansila ne, ya san fa mutanen da suke ƙarƙashinsa.
Mm.
Idan ƙaramar hukuma ce, ya san adadin mutanen wannan ƙaramar hukumar.
Mm.
Haƙƙin suna kan shi. Haka idan sanata ne, haka idan wato ɗan majalisa ne na tarayya ko na jihohi ko na wakilai, ya san irin abin da ya ɗaukan makansa.
Mm.
Haka idan gwamna ne, haka idan shugaban ƙasa ne. Wallahi babu wanda Allah ta'ala zai kare. Kowa sai an tambaye shi akan abin da aka bashi amana da kiwo. Kuma duk mutumin da aka wayi gari ya mutu ya koma ma Allah, ya ha'inci waɗanda ya shugabanta ko waɗanda ya jagoranta, ya ci amanarsu.
Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ce Allah ya haramta masa shiga wuta.
Alaihi salatu wassalam.
Ya ce ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan yamutu yawma yamutu wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa adkhalahu Allahu an-nar, ko kuma illa harrama Allahu alaihi aljanna.
Mm.
Face Allah ya haramta masa shiga aljanna. Saboda haka shugabanni, sawa'an na siyasa ne ko ba na siyasa ba, ya kamata su san da wannan. Mu ji tsoron Allah.
Na'am.
Sa'an nan kuma kar a yi amfani da dama da ake ganin ana da ita na Allah ya ara maka rufin asiri, ya baka dukiya, ka ɗauki haya na 'yan ta'adda ko waɗanda za su zo su tada zaune tsaye wajen zaɓe, ko a ba da cin hanci don a kada wane, ko a tsare shi ma a hanya kar ya zo, ko a sace akwati, ko a siyo kayan maye a ba matasa su je su aikata wani abu.
Mm. Mm. Subhanallah.
Wallahi sai Allah ya tambaye ka. Ka ci amanar al'umma, ka ci amanar iyayen wa'innan yara, su ma 'ya'yan ka ci amanar su. A zo ranar tashin alkiyama suna cakuma da wuyanka ranar tashin alkiyama a gaban Allah ya zaɓe su. Kuma ranar alkiyama fa ba fa da dukiya ake biya ba, ba da 'ya'ya ake biya ba, alhasanatu was sayyi'at, haka annabi ya ce.
Mm.
Ladanka ne za a ɗauka a riƙa ba su. Kada ka je ka yi aikin haji, kada ka je ka yi umara. Dama wannan shine mai sauƙi a wurin 'yan siyasa, zuwa umara ba wani abu ba ne, ko su je da kansu ko su ɗauki nauyin wasu su tafi. Duk a zo wannan aikin da ka yi da zakka da alheri da kaza da kaza, duk wannan abin da kake yi, wallahi shi za a ɗauka wancan zunuban da wancan mutumin ya riƙa aikata shi kuma ana lafta maka. Kuma akan wannan gaban ma that a ƙarƙashin 'yan siyasa ina amfani da damar da su kansu matasa waɗanda suke da mu talakawan ma gaba ɗaya, waɗanda muke zama a teburori a wurare na majalisa muna zagin shugabannin 'yan siyasa, muna cin mutuncinsu akan galibin abubuwan da ba mu da ilimi da yaƙini akai.
Subhanallah. Mm. Na'am. Mm.
Wallahi laifin da suke aikatawa ranar lahira shi za a riƙa ɗauka ana zuba maka.
Na'am.
Wallahi in ya tabbata sun yi laifin, kai kuma ka yi giban su, ka ci amanan su, ladan kan nan da kake ganin cewa kana da ladan daki, ka yi ayyukan alkhairi, to shi za a ɗiba shi kuma a riƙa bashi wannan ladan ana biya.
Tabbas. Mm. Na'am.
To kaga yana amfani irin wannan.
So kaga a lokacin da muke cewa 'yan siyasa su ji tsoron Allah, su zamanto cewa sun yi siyasa dan Allah, dan ci gaban al'umma wanda suke wakilta, ba dan sun mai da shi kasuwanci ba ko wani abu na duniya. To a lokaci guda kuma dole ne mu gaya ma mu ma talakawan mu yi musu adalci, mu riƙa musu addu'a cewa mu san fa cewa suna da haƙƙi akan musu waɗannan da muka zaɓa muka kyautata musu.
Na'am.
To daga nan a ƙarshe sai uwa maba da mama.
Eh, kafin ka je kafin ka je na ƙarshe akramakallahu.
Na.
Su waɗannan gaba na 'yan siyasa rayuwarsu bayan Ramadana, su ma wasu kan zarge su da waccan magana da kai ta asiri tsakankanin 'yan kasuwa.
Gaskiya ne.
Me malam zai ce akan haka?
Wallahi wallahi malam gaskiya ne. Dan ni ganau ne ba jiyau ba zan ce. Ko kuma in ce jiyau, tunda yanayin abin ba sai yadda zan sa abin ba.
Subhanallah. Eh, na'am.
Saboda tabbas wannan ai ya zama ruwan dare a tsakankaninsu.
Asiri.
Asiri a tsakankanin 'yan siyasa ya zama ruwan dare in dai maganan asiri ne. Babu wani wanda zai zo yana neman wani mataki da ka kaddara mataki mafi karanci shine kansila ko?
Kansila. Mm.
To ba ina ce maka wai kansila kai tsaye shi zai je ya asiri ba, amma face masu sihirin da 'yan asirin sun mai ta yi, wanda wannan yana alamta maka kenan suna yi su ma.
Na'am.
Baka cewa kuma dukkaninsu ne suka lalace.
Na'am. Mm.
Duk inda aka ce maka akwai mutanen banza to akwai mutanen kirki.
Allah.
Akwai wanda dole shi yana yi ne tsakaninsa da Allah, zaka kyautata masa zato, bai je ya nemi wannan ba, bai saba ma Allah ba, bai yi shirka ba.
Mm. Na'am. Mm.
Allah ne ya bashi abinsa tsakaninsa da shi, ya kaddara masa rabansa ne.
Na'am.
Amma mafiya yawan su wallahi suna kauce ma hanya.
Subhanallah.
Akwai wani daga cikin 'yan takara a cikin jihohinmu na arewa wanda Allah ya kaddari wani lokaci wata shekara an dawo aikin haji, sai muka haɗu da shi a Madina a wani hotel.
Mm. Mm.
Kuma sananne ne, mutumin kirki ne, ya kuma fito gida na kirki da mutunci, kowa kuma yana shaida masa, yana kyautata masa zato shi ma.
Mm. Na'am.
So lokacin da ya fito takara sai Allah ya sanya masa karɓuwa da son al'umma a jiharsa, wanda kusan in ka cire cewa Allah ya riga dama ya ƙaddari ba zai mulki a jihar ya zama gwamna ba, to kawai amma ba shi.
Mm. Allahu akbar.
Kuma abin da ya faru kawai sai ya janye. Sai muka haɗu ga ni ga shi ga wani ɗan uwa, wani mai gidana ne a lokacin.
Mm.
Muka haɗu a teburi ɗaya muna cin abincin rana
A can Madina.
a can Madina bayan an dawo aikin hajji.
Mm.
Muna hira, ya san ni, na san shi, shi ma mai gidana haka, shi kuma suna hulɗa ta zumunci da abubuwansu na hulɗa dai da sauransu. Ana ta ɗan tattaunawa haka a ciki har maganar siyasa sai ta shigo.
Na'am.
Ni sai nake masa tambaya me yasa ya janye a lokacin da ya samu karɓuwa kuma mutane a shirye suke su bashi ƙuri'u na ya jagorance su.
Eh. Na'am. Na'am. Kai mishi wannan tambaya.
Na yi masa wannan tambayar. Wallahi Malam Abdulrahman, akwai irin waɗannan labarai na sihiri da bin bokaye wanda galibi ji muke.
Subhanallah.
Yawansu ya sa su kai mataki na tawaturi, sai ka yarda cewa ainihin wato maganar da gaske ne.
Na'am.
Ka natsu da ita ko da baka karar ba, amma dai za ka natsu a zuciyarka dai, tunda duk abin da baka gani ba bai kamata kuma ka abin nan ba, amma za ka ga wani magana ya kai haddin tawatur.
Mm. Saboda maimaituwansa.
Saboda yawan maimaituwan wani lokaci kaga kaza kaza, wallahi malam sai a ranar na tabbatar yaƙini abin da ake faɗa ɗin haka ne.
Subhanallah.
Ya faɗa mana abubuwa da yawa, musamman zan ce maka ko ya ba da amsa.
Mm.
Wallahi ya ce mun malam, a lokacin na ƙara ganin girmansa shi kansa, na kuma gane cewa wato mutum ya samu tarbiyya tun daga gida da iyaye na ƙwarai abu ne mai matuƙar muhimmanci.
Mm. Allahu akbar.
Inda muna samun shugabanni a haka har su kai ga madafun iko, lalle muna kyautata musu zato.
Mm.
Ya ce malam, abubuwan da aka nemi in yi na shirka da sihiri, wallahi na san ni a matsayina na musulmi ina yin ɗaya a ciki na kafirta na ba addinin musulunci.
Inna lillahi wa inna
Ya ce ba zan iya ba. Ya ce ba zan iya ba, shi yasa kawai sai na haƙura kawai. Ya ce wannan dalilin kar ka daɗa kar ka rage, Wannan harkar sihirin da wannan kaza ɗin. Wannan maganar da nake yake faɗa, sai ce zai faɗa min ɗaya a ciki, ya ce daga ciki ƙwaya ɗaya aka ce masa wai a hakan ma shine mai sauƙi, zai binne sa da ran shi, za a sa wasu asirai da layu a bakin san ai kaza, da ran shi za a haƙa rami a binne sa da ransa, yana ji yana gani wannan sa.
Mm. Eh, Shi sa.
Eh, in yadda aka yi haka to ya riga ya ɗare kan mulkin ya gama.
Mm.
Ne shiru, na ce ya gode ma Allah, na ce Allah kuma ya maka canji mafi alkhairi. Ya ba da na gaya masa kenan. Kuma na ce zai ga alkhairi da izinin Allah. So kuma ko yanzu maganar da nake maka haka yana nan da ransa hayyun yurzaq, kuma Allah ta'ala ya masa falala, wallahi canji mafi alkhairi.
Mm.
So misali nake so in baka, idan har wannan shi ya fito ya ce wallahi ana yi.
Wanda ke tabbatar da cewa ana yi. Mm.
Amma a lokaci guda ina so in ma masu kallo wani bayani wanda shine wasu 'yan siyasa na garin mu musu adalci.
Mm.
Wallahi ba kowanne ne kuma yake yin asirin ba, kamar yadda na faɗi wannan tun a baya.
Mm.
Mana kada ka ji cewa na ba da misali da wannan ka ji ka ɗauka to ai duk wani ɗan takara ko duk wani kaza sai ya yi sihiri ko sai ya kafarta.
Mm.
A'a, ba haka ba ne, ban ce wannan ba. Amma dai ka gane daga cikin irin abin da suke yi. To lallai su ma su ji tsoron Allah, su kauce ma wannan hanya ta sihiri, su sani Allah ne mai ba da mulki, Allah ne kuma mai karɓa. Jiya na haɗu da wani ɗan uwa da ya yi takara a wani mataki, mun yi wani taro, shi ya ci zaɓe, amma kuma sai aka anshi aka ba da, aka ba wani, kamar yadda ake faɗa da dalilai ma da yawa.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Ya ce mun, yake ce mun wallahi malam har sai da aka je kotu daga baya aka dawo sannan ake bashi asalin result ɗin. Bayan an yi abin da aka yi, ya ce amma ya yi haƙuri, ya ce ya yi tawakkali, ce kai haƙuri, Allah zai canza maka da mafi alkhairi.
Bayan bayan an je kotu an dawo.
Shi kenan kawai, shi ɗin ma ya yi tawakkalin ya haƙura. So kaga irin waɗannan abubuwan suna nan suna faruwa. To shi yasa nake jiye mana tsoro cewa 'yan siyasan da suka mai da siyasa sana'a su kai ga madafun iko ga kujerun da suke nema, wallahi akwai haɗari.
Mm.
Fatanmu shine Allah ya zaɓa mana na ƙwarai waɗanda suka ɗauki siyasan a matsayin aiki na al'umma ne za su yi.
Mm.
Da gaske suna so su kawo canji da gyara da ci gaban al'umma.
Mm.
Wallahi tallahi irin su muke fata Allah ya ba su iko.
Mm.
Amma ba mu san su ba.
Mm.
Allah ne ya san su. Buƙatar mu shine kawai kamata da abin da za mu yi shine mu yi addu'a, mu roƙi Allah ya ainihin wato zaɓa mana su.
Mm.
Allah zai sa hannunmu ko mun je dangwalawa, in za mu zaɓi wanda ma ba na kirki ba ne, Allah sai ya tankwaro hannunmu ya dangwala ma wanda ba shi ne, wanda yake shi ne mafi alkhairi.
Mm. Allah. Shi ne kirki. Mm.
Ka gani, mu roƙi Allah, yana da iko akan komai.
Mm.
Kurakuran da muka yi a baya mu gano su, mu gyara. Inda muka yi daidai mu ci gaba. Su ma al'umma ya zamanto suna da fahimta, su gane cewa zaɓe na jam'iyya ba shi ba ne, a zaɓen mutum, zaɓe na mutum, kowane ne shi, kowace jam'iyya ya fito a zaɓe shi matuƙar ya cancanta.
Mm. Mm.
Ya cancanta zai riƙe maka amana kuma zai maka aiki, to sai ka zaɓe shi, ka bar ma Allah saura.
Na'am.
Idan daga baya ya kauce ya cuce ka ko ya yi wani abu, wallahi tsakanin shi da Allah.
Mm.
A tafi lahira kana neman haƙƙinka a wurinsa ya fi akan aje lahira kai ne ake neman haƙƙinsa da mutuncinsa da amanarsa da kaci da yi masa sharri da bita da ƙulli da ka aikata, a ce ana neman wannan a wurinka. So saboda haka lallai yana da kyau ya zamanto an kula da wannan.
Ai an ɗauke wuta. Yanzu nan za su kunna generator.
Ya ɗauka rediyo ya ci gaba, rediyo na yi. Kowa rediyon ma yana zuwa.
Rediyon yakan ci gaba, yakan ci gaba gaskiya ne.
So saboda haka kaga dole ne ya zamanto cewa mun kula da wannan janibin.
Na'am.
Kada ya zamanto cewa an wayi gari, wato kamar yadda na faɗa, kana ganin ka je lahira da ayyuka masu yawa, baka sani ba ashe kai muflisi ne.
Na'am.
Muflisi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shine wanda zai zo lahira yana da ayyuka na sallah da azumi da su zakka da kaza kaza kaza, amma ya zagi wani, ya ci mutuncin wani, ya yi kaza ga wani.
Mm. Ga su nan jingim.
Kuma ka kalla duka ayyuka ne na baki, duka ayyuka ne na baki.
Ana ta iba, ana ta iba, ana ta iba. Na'am.
Kaga sai a zo a dinga ɗiban ladan ana antaya ma wancan, ai ta ɗiban lada ana antaya ma wannan, ai ta ɗiban lada ana antaya ma wannan, sai a wayi gari ladan naka ya ƙare, su kuma waɗanda ka cutan kai musu maganganun da ka faɗa a kansu da bita da ƙulle da ƙage, wanda wannan yana daga cikin ayyukan da masu 'yan siyasa, ai sharri ai ƙage, ko kuma wani laifi da wani ya taɓa aikatawa a jiya, yanzu ya zo ana ganin ya samu karɓuwa wajen mutane, a ɗauko laifinsa na jiya a riƙa nuna wa mutane, a ce shi ɗin kaza ne, shi ɗin kaza ne, shi ɗin kaza ne, ana so a ɓata shi.
Mm.
To duk irin waɗannan abubuwan wallahi duk wanda yake ya sani cewa ladansa yake lalatawa.
Mm.
Yake ƙonawa. Malamai suna ba da misalin wannan ba, suka ce kamar mutum ne ya je kasuwa da sassafe, ya riga kowa zuwa, ya je ya yi kasuwanci, ya samu ciniki mai yawan gaske.
Mm.
Idan yamma ta yi, ya taso daga kasuwan, shine na ƙarshen dawowa kuma, sai ya tsaya akan hanya a joint, magamar hanya, sai ya ɗauki abin da ya samu ɗin yana raba ma mutane, wannan zai wuce ya bashi, wannan zai wuce ya bashi, sai ya koma bai da ko sisi, ya koma gida ya zauna ya tagumi.
Mm. Mm.
To haka wanda ya yi aikin alkhairi na azumi da sallah da zakka da aikin haji da kaza da kaza da kaza da kaza, ya zo yana rabar da ladan aikin nasa ga waɗanda ya cuta ta hanyar yi musu annamimanci ko giba ko kaza ko kaza, duk abin da ya musu nan ya zamanto an kwashi ladan an sa musu.
Mm.
Haka shine kwatankwacin aikin. A gani? Kwatankwacin abin kenan. So duk wanda ya wannan abin da yake faruwa da shi kenan.
Mm.
So saboda haka 'yan siyasa su ji tsoron Allah.
Na'am.
Ya zamanto cewa sun san me suke yi. Ta yaya? Ma'ana su san cewa su ɗin fa mulkin nan da suke nema na Allah ne.
Mm.
Kuma Allah shi ne zai ba da mulkin.
Mm.
Sannan kuma su sani idan Allah ya ba su mulkin ba ƙyale su zai yi ba.
Mm.
Allah Maɗaukakin sarki fa zai tambaye su. Sai ya tambaye su akan amanar da ya ba su. Saboda haka sai mutum ya tanaji amsa da zai ba Allah subhanahu wata'ala a ranar gobe kiyama.
To amma akan makalla, ba ka tunanin kamar su 'yan siyasan da ake ganin kamar suna ake musu tayin yin shirka,
Na'am.
ba za a ba su uzurin cewa ba halinsu ba ne ba, kamar wasu ne suke ƙoƙarin su yi musu, don za ka ga wasu lokuta kamar yadda ake cewa, wallahu a'lam, ko da ma shi ɗan takara bai yadda ya yi ba, wasu sukan sanar da shi cewa su za su je su aiwatar.
To ai Malam Abdulrahman, idan mutum ya sani dole ya hana.
Na'am.
Ya hana. Idan sun ƙi hannuwa ba laifin shi ba ne, Allah ya riga ya gani, ma'aziratan ila rabbikum wa la'allahum yarji'un, ko haka alqur'ani ya faɗa.
Mm. Na'am.
Mana akalla ya zama kai ɗan siyasa kana da uzurin da zaka bai wa Allah cewa ba da yawunka suka yi ba.
Mm.
Kuma lokacin da kaga sun yin ka hana su, Allah ba zai kama shi da laifi ba.
Mm.
Wallahi su da suka yin su ne laifin ke kansu.
Na'am.
Su da suka yin su ne laifin yake kansu. So saboda haka kada mutum ya ga za a yi laifi dan shi ya shiru ya zuba idanu.
Mm.
Malam, sihirin nan fa bala'i ne malam. Wallahi malam, in ka ga wani sihirin sai hankalinka ya tashi malam.
Subhanallah.
Wallahi malam. Yanzu na san kila kwanakin baya ko shekarun baya ka ga akuyar da aka samu laya a bakinta.
Eh, na ji labari.
Ake ɗinke mata baki. Yanzu wannan koda dabba ce, kana tsammanin marar mai imani zai irin wannan abu?
Na ji labari.
To malam, wannan dabba ce. Wannan akuyar da aka sa mata laya, wani ne ba a so ya yi magana ake ma wannan asirin.
Wato ba a son ta yi magana.
Ana ɗaure bakin wani ne ko wasu da aka ci haƙƙinsu ko aka yi almundahana ko aka zalunce su, ba a so su ce uffan. Idan wannan layar za ta fito a bakin akuyan nan, ka fahimta?
Mm.
To wannan mutum ko wa'innan mutane za su iya yin magana akan wannan haƙƙin. Kama ta aka saka laya, aka ɗauki allura irin alluran makafi.
Mm.
Ka san in aka bahaushe ce alluran makafi, irin zabgeggiyar alluran nan.
Eh, manya-manyan alluran nan.
Haka aka riƙa sa lilo ana ɗinke bakin akuyan nan tun tana kuka har ba ta iya kukan, an riga an ɗinke bakin.
Subhanallah.
Kuma lokacin da aka kammala ɗinke ta ba, akwai wasu ƙatti a gefe sun haƙa rami, aka zo da akuyan nan aka jefa ta cikin ramin da ranta, aka ko zuba mata fetur, aka kuma kunna mata wuta, sannan aka mai da ƙasar aka rufe, tana cin wutan aka yi mata wannan.
Mm.
Malam Abdulrahman. To wani irin wannan fa shine asiri ko shine sihiri, irin abin da ake yi kenan.
Mm.
Akwai matar da ake mata kullum yamma na yi ta dinga ihu kenan, zafi za ta dinga ji a cikin jikinta yadda ka san wuta na ƙona ta, ta dinga ihu kenan tana kiran sunan Allah. Ka fahimta? Da kuma maganganu ta kira wanda za ta kira saboda ji take kawai wuta ne a cikin jikinta na ci. Da Allah ya taimake ta asirin zai karye malam. Layar da aka yi asirin cikin tukuban mai tsire aka saka aka binne.
So duk sanda yamma ta yi, mai tsire in dai zai kunna wannan wutan akan wannan tukuban, to a lokacin ita kuma ciwon zai tashi, take jin wannan ƙunan a jikinta.
Eh. Eh.
So wannan misalai ne. So amma su kuma 'yan siyasan suna da irin abubuwan da suke. Wani shan jini ne, wani kaza, wani kashe jariri, wani fyaɗe ma za a yi ma wata yarinya a kaza, ana buƙatan wani part na jikin mutum. So duka dai umuman kar mu sauka akan maudu'in mu, su ji tsoron Allah.
Mm.
Ni a wannan gaɓar akwai 'yan siyasa na ƙwarai na kirki waɗanda sun yi ayyuka na kirki a cikin Ramadan. Sun raba abinci, sun raba kaza, sun raba kaza, sun yi alkhairai.
Mm.
To ina roƙonsu su ci gaba, su ma bayan azumi su sani cewa yadda suka yi alkhairin nan a cikin azumi, to haka ma a bayan azumi su ci gaba.
Mm.
Mutane suna buƙatan a tallafa musu, mutane suna buƙatan a sauƙaƙa musu, a kawo musu ɗauki a cikin al'amura. Dan al'amura sun yi tsada, abubuwa sun canza, kuma mutane wallahi ana cikin damuwa, babu kuɗi Malam Abdulrahman.
Mm. Mm.
Babu kuɗi kuma komai ɗin ya zama kuɗi. So saboda haka lallai 'yan siyasa waɗanda Allah ta'ala ya ba su dama kuma su sani, ni abin da nake ce musu, wannan damar fa ba tasu bace, ta al'ummar ce dama.
Mm.
Dama ta al'ummar ce suka ɗauka, to su yi ƙoƙari su isar da amana zuwa ga masu ita. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha.
Mm. Mm.
Lallai amanan talakawan da kuka ɗauka ku maida shi zuwa gare su, ku yi musu aiki, ku yaye musu damuwa, ku share musu hawaye, ku biya musu duk buƙatun da suke yi gwargwadon abin da za ku iya yi.
Mm.
Kuma ku sani wato al'ummar ku shaidar da suka bayar akan ku to shine fa har a wurin Ubangiji subhanahu wataala.
Na'am.
To saboda haka lallai akan wannan ina kiran su. Sai maganar da na faɗa da su ita kanta su uwa maba da mama, wato gwamnati gaba ɗaya ko gwamnatin tarayya.
Sai gaba ta ƙarshe. Mm. Na'am.
Wannan dole ne akan ta ina ƙara kausasa zance cewa su ji tsoron Allah. Domin wallahi Malam Abdulrahman, matsalolin da muke fama da su, musamman matsaloli na tsaro, gwamnati gaba ɗaya tana da kaso mafi tsoka, musamman gwamnati ta tarayya, a wajen taɓarɓarewar wannan harka ta tsaro.
Mm.
Dole ne mu faɗa gaskiya cewa a wannan janibi akwai buƙatar su ƙara himma da ƙoƙarin da suke yi, to lallai akwai buƙatar su ƙara ƙaimi.
Mm. Ɗoriya akan abin da suke.
Lallai su ƙara ƙaimi kuma su haɗa kai da gwamnati na jihohi. Don abubuwan da muke gani jihohi na iya bakin ƙoƙarinsu. Amma akwai abin da ya fi ƙarfinsu, dole sai ainihin wato tarayya.
Mm.
To ita kuma tarayya idan bata zo ta da'ama musu ta ba su gudunmawar da ya kamata su ba da ba, wallahi ba za su iya tunkarar matsalolin da muke fuskanta ba, Malam Abdulrahman. Gwamnati ta jiha ba za ta iya ba. Gwamnatin jiha ita take da dukkan waɗansu ɓangarori na tsaro da ake magana. Kama daga sojoji na ƙasa da na sama, ƙwarai da gaske.
Gwamnatin tarayya.
Shi wanda yake jiha bai da su. Da 'yan sanda, da civil defense, da dukkan waɗansu abubuwa da akan ƙirƙiro a abun nan a jihohi. Gara na jihar ma ƙila in ka kalle su ba su da training kuma. In ka ce musu 'yan banga da ake yi.
Mm.
Amma duk wani wanda za ka samu cewa ɓangaren tsaro ne amma yana ƙarƙashin gwamnatin tarayya, za ka samu cewa wanda ke cikin gwamnati, za ka samu gwamnatin tarayya ne take da iko da su. Da su ne za a je a kwantar da matsaloli, a hana ɓanna, to kuma su ɗin ba su yi abin da ya kamata ba, ko kuma in sun yi to su bi abin su tabbatar da cewa kuma an yi shi yadda ya dace.
Mm.
To lallai su ji tsoron Allah su ma. Yanzu gashi nan siyasa ta riga ta kaɗa gogenta, gashi nan muna da 'yan takarkaru da yawa dama da hagu, dama da hagu mana, kama daga masu kallon alƙibla su wanke damtsan su su yi sallah, da waɗanda ba sa kallon alƙibla su yi sallah.
Mm.
Duk ga su nan kowa yana nema yadda ka san zai ci babu, yana so sai ya kai ga wannan kujera. To dukkaninsu su ji tsoron Allah su ma, su sani kujera ce mai zafi. Shugabancin ƙasa ba ƙaramin abu ba ne. Shugabancin ƙasa ba ƙaramin abu ba ne. Amana ce mai nauyi, amana ce mai nauyi. Kana shugabanta da jini da haƙƙi na mutane sama da mutum miliyan 200. Me za ka ce ma Allah idan baka sauke amanar da ka ɗaura yadda suka ɗaura maka ba? Kuma kai ka ce a baka za ka iya, ko kuma a'a ka ga girman abin ka sani kake nema kake so ka samu, ka hau kan kuma ka ce za ka iya, kuma aka yarda a zo a baka. Idan mutum ya samu ya ci amana, to ya sani Allah madaukakin sarki ba zai ƙyale shi ba.
Allah ya sauwaƙe.
Allahumma amin.
Jama'a masu kallon mu da sauran mu, shirin majalisar malamai ne yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio. Muna kuma tare ne da Malamin namu a Sheikh Ibrahim Adam Almadani, wanda ya mana karatu akan abin da ya shafi rayuwa bayan Ramadan, abubuwan da muka yi a cikin watan Ramadana masu kyau, waɗanda muka koya, muka kwafa, muka kwaikwaya a cikin jami'a ta Ramadana, ya kamata mu ci gaba da ɗabbaƙa su a sauran watannin da ba na Ramadana ba, mu ci gaba da aiwatar da su, mu ci gaba da kwatanta yin su ko da ba mu yi su daidai yadda muka yi su a cikin watan Ramadana ba. Wannan shine karatun da malam ya mana. Allah ta'ala muke roƙo ya ba mu ikon ɗorewa da waɗannan wajen aiwatar da waɗannan abubuwa da muka yi a watan Ramadana, kuma Allah ta'ala ya ƙarfafe mu, ya tabbatar da digadiganmu akan waɗannan ayyuka. Malam kuma da ya mana karatu, Allah ya saka mu da alkhairi. Ɗan mintocin da suka rage za mu yi amfani da su mu bar mai kallo da saurare, mu ba shi dama ya kira, wala Allah akwai tambayar da yake da buƙatar yi wa malam, ko kuma akwai abin da malam ya faɗa ƙila wanda bai gama fahimta ba yake neman ƙarin bayani a kansa. Don haka ga lambobin da muka saba ba da nan, za mu sake kiran su, su ne kuma za mu ci gaba da yin amfani da su a cikin wannan zama insha Allah ta'ala.
Yana ko wata gaba kafin ka kira lamba.
Na'am.
Shine maganar asirin nan da muka yi wanda 'yan siyasa suke yi da 'yan kasuwa.
Na'am.
Kada mu tuya mu manta da albasa. Mata a gida suna yin wannan.
Su ma suna nasu asiri.
Su ma suna yi sosai. Na binne-binne da cushe-cushe.
Su kuma saboda me suke yi? Shi ɗan kasuwa saboda ya ɗara wancan kasuwanci.
To su saboda son zuciya.
Su kuma saboda me?
Menene son zuciya? Shine neman duniya su ma suke yi. Ko dai ana son miji a mallake shi, ko ana so a wuce kishiya, ko duk inda ta kai ta kawo dai sai ka samu wannan ne. Har su kansu a siyasan ma suna yi, dan akwai mata 'yan siyasa. Akwai malam waɗanda suke binne laya su ma a cikin kifi, bakin kifi.
Su matan.
Kifi wannan da ake sawa a yi abinci da shi, su binne shi, su sa shi a cikin a ƙarƙashin murhu, a yi asiri da shi.
Subhanallah.
To kada 'yan siyasa ko 'yan kasuwa su ce su kaɗai aka daka.
Eh, su ma ya kamata bulala ta hau kansu su ma.
Lallai dole ne mu faɗi gaskiya malam. Wato malam har ta su kansu mata a gida suna yi.
Subhanallah.
Kwanakin baya malam wani mutum tashi yayi cikin dare, ko in ce matarsa ta tashe shi.
Mm.
Ta ce tashi tashi mai gida ka ga abin da ke faruwa. Uwar gidan ce, ko in ce uwar gida haka ya zo a ƙissar.
Mm.
Asiri aka mata, aka je ta je ta karɓo akan za ta ainihin wato haukatar da amaryarta. Wannan uwar gida boka ya ba ta sharaɗin cewa kada kuskure wani ya ganta. Idan har wani ya ganta asirin zai koma kanta.
Subhanallah.
Kuma za ta fito tsirara ne haihuwar uwarta, ta zo ta je ta saka wannan layar da ya bata a cikin shaddar gidansu.
Subhanallah.
Amaryar ta tashi da niyyar za ta fita, irin gidan nan ne da sai an fita waje ban ɗaki. Wallahi sai ta ji motsi kafin ta fita, sai ta irin leƙe, wallahi sai ga wannan uwar gida tsirara. Wannan ya tayar da hankalinta, inda ta ɗauka ganta da kaya za ta ɗauka ita ma ban ɗaki za ta ko kaza.
Eh,
Kuma sai aka yi sa'a mijin a ɗakin ta yake. Sai ta tada shi mai gida ƙwarai da gaske.
ɗakin amaryar.
Mai gida ya ganta, ita ma ta ganta, ta je ta saka laya tana koma kawai shikenan sai hauka. Aka yi aka yi da mai gida ya zo a kai ta asibiti, ce ba inda za shi. Ƙawarta da ta kai ta wurin bokan ita ta zo ta faɗi cewa boka wane ne ya ba su wannan asirin.
Kuma ga abin da ya ce.
Eh, boka kuma ya ce ba yadda za a yi wallahi ta dawo hankalinta ta warke sai an yashe wannan shadda, an ciro wannan laya. Shi kuma mai gida ya ce atabo ba wanda ya sai yashe mai masai. Ba wanda zai yashe mai masai.
Subhanallah. Eh.
Haka da ƙyar da siɗin goshi da sa bakin iyaye da dattijai don a ceto rayuwar wannan mata.
Mm.
Malam aka zo aka yashe wannan shadda don aka ciro wannan laya. Sannan wannan mata kuma ta samu lafiya. Ka duba musibar da muke ciki Malam Abdulrahman. Kuma wannan bawan Allah bai rabu da ita ba, haka ya ci gaba da zama da ita. To kaga mata su ma dole ne in mun ce wancan ya ji tsoron Allah, su ma sai mun ce su tsoron Allah.
Haka. Ya yi daidai.
Domin akwai yiwuwan ba mamaki ƙila cikin tambayoyin da za a yi wani ƙila ba zai yi magana akan wannan ba, amma na daga cikin amana su ma mu faɗa.
Mm. Mm.
Lallai Duka kowane ɓangare ya ji tsoron Allah, ya kiyaye rayuwar da aka yi na kusantan Allah a cikin azumi, to mu ganta a yanzu a ci gaba. A ci gaba da ita, Allah ya mana jagora.
Amin ya rabbal alamin. Ga lambobin da za a yi amfani da su wajen kira: 08145687335 da kuma 09065143699. Sai kuma lambar da ke ƙasa. Ita wannan lambar da ke ƙasa lamba ce da waɗanda suke sauran jihohin da ba Kaduna ba su kuma za su yi amfani da ita su kira don su yi tasu tambaya. Kuma da fatan kowa zai tsaya a lambar da aka basa. Kai da kake Kaduna ko ke da kike Kaduna, ku tsaya a lambar da aka baku ko lambobi guda biyu da aka baku, wato 08145687335 da kuma 09065143699. Sannan sai lamba ta ƙarshe wacce take ƙasa, ita kuma ita ce lambar da aka ware ma waɗanda suke zaune a sauran jihohi waɗanda ba jihar Kaduna ba da ma sauran ƙasashen da ba ƙasarmu ba, su ma za su iya amfani da wannan lamba su kira don su yi tambaya. Fatanmu idan an kira a rage akwatin talabijin ko rediyo, sannan kuma a yi tambaya mai ma'ana. Da fatan za a yi tambayoyi masu ma'ana. Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke magana? Na'am Jibrin, mecece tambayar ka Jibrin?
Ina malam barka da zuwa.
Na'am.
Ina son malam ya ƙara zuwa a kuɗaɗen ɗan uwan saboda ga shi ko sati ɗaya ba yi da barin a azumi wata Ramadan da ya wuce. Amma masallacin mu masallaci sun fara rajuwa da jama'a, ba jama'a a cikin masallaci wato unguwanni da yawa. A kamar a za a ga wurin sallar isha ko kowane sallah ma da za a ga za a ga har waje, za ga an shirya tabarmai a waje ana a masallacin.
Na'am, Malam Jibrin. Malam Jibrin, kana jin mu? Ina jin ka, layin ka ya yanke Malam Jibrin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, da wa muke magana?
Kana magana da Muhammad Nasiru Sani kasuwar magani.
Muhammad Nasir, muna jin ka.
Da muna ma malam barka da zuwa wannan fili mai albarka.
Na'am.
Akan wannan bayani da muka yi kuma muna fatan Allah ya sa malam ya koma gida lafiya, Allah ya kara ma malam lafiya, kuma Allah ya kara muku lafiya da ci gaba a cikin wannan gidan rediyo.
Amin, amin.
Na, to na kira da ma ni fatan alkhairi.
To mun gode ƙwarai Malam Muhammad Nasir. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Abdurrahman Bashir Adam, barka da ƙoƙari.
Barka da ke magana?
Sunana Ubala mai na'ura daga Ababa.
Na'am Ubale.
Ina wa Malam Ibrahim Adam Almadani fatan alkhairi da fatan zai koma cikin iyalan lafiya.
Na'am.
Kuma wannan karatu da yayi Allah ya sa mu kuma ya aiki da shi.
Na'am.
A tambaya na da malam shi ne. Akwai wanda za ka rayuwarsa a Ramadan, masha Allah, wajen mu'amala da mutane da addini da sauransu. Amma da zarar Ramadan ya wuce, mana Abdurrahman,
Na'am.
sai ka ga tamkar kamar an yi ruwan ɗauki.
Na'am.
Ya koma mu'amala mara kyau, shaye-shaye da sauran abubuwa marasa daɗi.
Na'am.
To irin wannan a rayuwar shi ne yake alamtawa ya kuma ingancin azuminsa da ya a watan Ramadan? Ina nake so malam ya ƙara mun bayani.
To insha Allah malam zai maka bayani Ubale.
Da fatan za ku tashi lafiya malam Abdurrahman.
To mun gode ƙwarai Ubale. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Muku fata alkhairi. Da zuwa.
Muna godiya, wa ke magana?
Ina magana da Ibrahim daga nan ba da kotu.
Na'am Ibrahim, mece ce tambayar ka?
Yawa dama ni ya sa ne shi ne nake son malam kuma hankalin mutane.
Na'am. Muna jin ka.
Yawa ina magana da malam ƙara.
Janyo hankalin mutane ta yadda yanzu mata da maza duka an ɗauka shirka ba kuma ba, kowa yana ganin ba laifi ba ne.
Na'am.
Ina malam fata alheri.
To mun gode ƙwarai Malam Ibrahim. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Barka dai, kana magana da Adamu Muhammad daga Mando.
Adamu Muhammad daga ina?
Daga Mando a nan Kaduna.
Adamu Muhammad, muna jin ka Adamu.
Da Allah malam, ina ma malam barka da zuwa, kuma na rinci shirin ne akan gaba, amma dai na dan fahimci abin da yake. Malam, ni ina so a min cikakken bayani ne dan Allah malam akan matsayin fitar Shawwal.
To Malam Adamu, insha Allah.
Yawwa. Masha Allah.
To mun gode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Barka dai, sai dai muryarka ta yi ƙasa sosai.
Kana magana da Ismail Ibrahim Baban Ari daga Targa.
Ina magana da wane kace?
Ismail Ibrahim Baban Ari daga Targa.
To Malam Ismail, muna jin ka.
Magana ta malam, da Allah ina so malam ya yi jan hankali ga mu da matasa ɗan uwanmu. Dangane da wata magana da suke faɗa suke fitowa bakin su. Wallahi magana na ji ta ban tsoro malam.
Na'am.
Na cewa wai sai ka ji suna cewa kowa ya ci kai ya huta. Kowa ya ci kai ya huta.
Kowa kowa ya ci kai ya huta.
Sa'annan kuma suna wata magana bayan wannan sai su ce wai mutum ba ruwan shi da sallah, sai ka ji mai ba da amsa ya ce ko azumi. Da fatan malam ya fahimci wannan tambaya na.
Kowa ya ci kai ya huta.
Eh, ma'ana kowa ya hauka ya yi shaye-shaye ya haukace ya huta ya yi daidai. Ka fahimci magana?
Na'am.
To yanzu muka fahimta.
Na sannan kuma sai su kara da cewa wai mutum ba ruwan shi da sallah, sai ka ji mai ba da amsa ya ce ko azumi.
To, eh, mun gane yanzu.
Da fatan malam ya fahimci. Wannan maganar ta ban tsoro, da Allah malam ya yi tsokaci a kan shi, wato kamar Allah ake wa izini ma kenan.
Samari ne suke furta wannan.
Eh, samari sosai, har da yara ƙanana wanda wasu ma za a ga ba su balaga ba ma ana koya musu, suna tasowa da wannan irin tarbiyya.
To Allah ya sauwaƙe.
Amin ya rabbi, Allah ya tashe mu lafiya.
To amin amin Malam Ismail. Kar maka lawo, bari mu dakata kaɗan mu ka amsa wannan ganin lokaci ya ɗan ja kaɗan. Jibrin ya ce da Allah yana so malam ya jawo hankalin mutane su riƙa kulawa da sallah a bayan Ramadana. Ga shi yau 4 ga watan Shawwal, amma yanzu haka masallacin da suke sallah baya cika kamar yadda yake iban mutane a watan Ramadana.
Gaskiya ne, wannan ai zahira ce da kusan ko'ina. Kusan na san yana daga cikin makasudin wannan shiri ma da sa topic ɗin shine a gyara, kuma na yi ishara a kansa tun a cikin karatu.
Na'am. Na'am.
Lallai mu dage mu ga cewa abubuwan da muka yi a cikin azumi na salloli da cika masallatai, to yanzu ma haka, domin ubangijin Ramadan shine dai ubangijin sauran watanni. So lallai yana da kyau al'umma su ci gaba da kulawa da musamman ita kanta sallah ɗin, kuma su tuna cewa sallah ita ce ginshiƙi na addini.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi yana cewa bambancin da ke tsakaninmu da su shine sallah, duk wanda ya bar sallah kuma ya kafurta.
Na'am.
Kada mu zamanto ƴan Ramadan, mu zamanto waɗanda suke wato na Ramadan da sauran duka watannin gaba ɗaya, mu zamanto ƴan Allah.
Na'am.
Allah madaukakin sarki ya shirye da mu gaba ɗaya.
Amin.
Aliyu dan Abi Talib, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa duniya ta tattara yanata yanata ta juya za ta koma.
Na'am.
Lahira kuma ta tattaro yanata yanata tana tahowa, ga ta nan za ta zo.
Na'am.
Saboda haka kuma kowane ɗaya a cikinsu yana da ‘ya'ya. Duniya tana da ‘ya'ya, lahira ma tana da ‘ya'ya.
Na'am.
Ku kasance cikin ‘ya'yan lahira, kar ku zama cikin ‘ya'yan duniya.
Allahu akbar.
To idan ya zama ba za ka yi sallah ba sai da azumi, kaga ka shiga cikin ‘yan duniya kenan. Azumin ya wuce ba za ka yi sallah ba, to akwai matsala.
Na'am.
So lallai matasa su kiyaye wannan da ma magidanta. Da wannan rashin kula da ibada irin wannan zaka samu ba matasa kaɗai ba, hatta su kansu Magidantan akwai waɗanda da yawa suna kuka malam.
Na'am. Na'am.
Iyalansu za ka ga suna faɗa maka wani abun malam, sai ka rasa mata ina za ka kama.
Subhanallah.
Wallahi Malam Abdulrahman, Allah ya kyauta.
Amin. Muhammad Nasir da kasuwar magani ya gaisuwa, sai Ubale mai na'ura yake maganar cewa akwai mutanen da zaka ga mu'amalar su a watan Ramadana ba ta da kyau har ya zuwa ma bayan watan Ramadana ɗin. To ire-iren waɗannan mutane da mu'amalar da suka yi ta Ramadana ba ta yi kyau ba, yaya matsayin azumin su yake?
Gaskiya malamai suna cewa alama ce ta taɓewa gaskiya.
Na'am.
Ma'ana azumin ma to da wuya in ya karɓu, alamun rashin dacewa ne.
Mm. Na'am.
Mutum ya zamanto yana aikata saɓo a cikin azumi da ma bayan azumi. Kai ko da azumin ma in ka yi shi ka yi ayyuka na ƙwarai a cikinsa, sai ya zamanto a bayansa kuma kana aikata laifuffuka, to alama ne na cewa azumin ka ba dace ba.
Na'am. Na'am.
Lallai mutum ya gaggauta tuba, ya nemi yafiyar Ubangiji ya gyara, don tun da sauran rayuwa a jikinsa kafin a kai lokacin da ba zai iya neman gafara a wurin Ubangiji ba.
Na'am. To Allah ya sauke. Ibrahim Badiko ya ce lalle malam ya yi magana akan shirka, amma yana so inda hali malam ya ƙara janyo hankalin mutane akan inda shirka, malam zai ƙara insha Allah in an samu gaba. Sai Adamu Muhammad daga Mando shi kuma yake magana akan ko malam zai masa ƙarin bayani akan magana akan sitta Shawwal.
To alhamdulillah, farko dai shi shirka shine babban zunubi, zalunci ne.
Mm. Na'am.
Babu zunubin da ya kai shirka girma gaba ɗaya dukkanin zunubai.
Mm.
Lokacin da aka saukar da aya ta ainihin Alƙur'ani cikin suratul An'ami, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun.
Mm.
Waɗanda suka yi imani ba su lulluɓe imaninsu da zalunci ba, sahabbai hankalinsu ya tashi, sun ɗauka cewa kurakuran da suka yi a jahiliya na faɗace-faɗace da fashi da shaye-shaye da suka riƙa yi sai shine zalunci.
Mm. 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 Na'am.
Sai annabi ya ce ku kwantar da hankalinku, ba wannan zaluncin ake nufi ba.
Mm.
Ba ku ji maganar bawan Allah na ƙwarai ba Luqmanul Hakim yana wa ɗansa wasiya yana cewa ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim.
Mm.
Ya kai ɗana, kada ka haɗa Allah da wani, kar kai shirka da shi, lallai shirka shine mafi girman zalunci. To saboda haka a taƙaice abin da zan faɗa maka, wato shirka babu zunubin da ya kai shi girma a duk duniya a cikin dukkanin laifukan da ake wa Allah subhanahu wataala.
Mm. Na'am.
Shine haɗa Allah da wani, a sa masa kishiya ko ta wace hanya, ko a wurin bauta ko a wajen aiki, kamar masu sihiri da sauransu.
Mm. Na'am.
To saboda haka wannan shine a taƙaice abin da zan faɗa maka. Sannan dangane da sitta Shawwal, hadisai sun tabbata da kuma ainihin wato sahabbai sun fahimce shi, tabi'ai sun fahimce shi, haka dai kabiran an kabiran har ya zuwa yanzu al'umma kuma ta karɓe shi a matsayin ibada, cewa Annabi sallama ya tabbatar da cewa ko ya umarni a riƙa yin azumi na sitta Shawwal a bayan watan Ramadana, har ya faɗi falalarsa cewa duk mutumin da ya yi azumin Ramadana kuma ya biyo bayansa da sitta Shawwal, ma'ana azumi guda shida a ciki, to ladan da zai samu kamar ya azumci shekara ne gabaki ɗaya.
Mm. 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 Na'am.
So wannan shine a taƙaice abin da zan faɗa wa malam.
To sai Ismail da ya ce akwai wasu lafuzza da samari sukan yi amfani da su, cewa kowa ya ci kai ya huta, da kuma ko a ce ma mutum ba ruwan shi da sallah, shi kuma sai ce ko azumi.
Bai sallah, wancan har da azumi. To lallai wannan magana ce mai haɗarin gaske.
Na'am.
Abin da nake faɗa wa matasa su sani, Allah ta'ala na cewa ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid.
Na'am.
Babu wani abin da mutum zai furta face akwai mala'ika ya rubuta wannan abu.
Na'am.
Kuma wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun.
Mm.
Allah ya sanya mana tsa'ir a maƙogwaron mu.
Mm.
An fahimta ko? Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawm al-qiyamati kitaban yalqahu manshura.
Na'am.
Saboda haka lallai a ji tsoron Allah, irin waɗannan kalmomi da ake furtawa sam sam ba su dace ba ga musulmi.
Mm.
Kafirin ma bai dace da shi ba, domin wato kamar nuna wa Allah ɗan yatsa ne, rashin kunya ne da kuma rashin girmama Allah a faɗi irin waɗannan kalmomi.
Mm.
Domin ita wannan kalma ta farko, duk wanda ya cika ya huta, ma'ana Allah ya baka hankali ne, ya baka ƙwaƙwalwa, sai ka lalata ƙwaƙwalwarka ce ba ka so ta hanyar me? Ta hanyar shaye-shaye.
Mm. Na'am.
Domin ka cinye kanka, ka cinye ƙwaƙwalwarka.
Mm. Mm.
Kenan kai suna ma fahimtar cewa dama mara hankali babu wajibi a kansa.
To ai yana da bambanci da wanda ya haukatar da kansa da kansa da wanda shi kuma lalura ce ta mai da shi taɓin hankalin.
Na'am.
Saboda haka kaga duk wanda zai yi wannan da ganganci, to haƙiƙa yana tsokanar Ubangiji ne, ba daidai ba ne. Sannan maganan cewa mutum ba ruwan shi da sallah, to ai shi ma wannan abun mutum na ƙudurce shi a zuciyarsa a matsayin aƙidarsa ce ya yarda da haka, to wallahi ya fita a cikin addinin musulunci.
Na'am.
Kaga wannan abu ne mai haɗarin gaske. To yana da kyau matasa su kiyaye, su nisanci irin waɗannan kalmomi da irin waɗannan lafuzza. Ire-iren waɗannan abubuwan su ne fa yaye-yayen nan da mutane suka yi aka zo aka haifar da musiba da bala'i da al'umma take fama da shi a cikin wannan ƙasa.
Subhanallah.
Allah ya kyauta.
To amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke magana? Wane? To Tukur, me tambayar ka? To muna ji. Wa alaikum assalam.
Alaikum assalam.
Na'am. To shikenan, malam zai baka amsa in Allah ya yarda. Assalamu alaikum. Akwai tambayoyin da aka aiko na saƙo a kan makalla, amma dai bari mu ɗauki masu waya tukunna. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Abdulrahman.
Na'am, barka da yawa ke magana.
Abdulkarim Ahmad Barere.
To Malam Abdulkarim, tambayar ka.
Maganar malam da na masu sa magani a cikin laya a cikin kifi su ne ba wai malam ba yan siyasa kare ko yan abu, akwai wanda za a sa abin hawa a bashi.
Na'am.
Dan ya je nemo arziki ya kawo balas, ƙarshe malam sai wannan sihirin zai samu laya ya binne fasa cikin kamar lahu ya sa sunan mai mota a cikin baki kifin ya binne wajen kan mai motan ko mai mashin ya tambaye shi balas ɗinsa. Kama kala na wasan karin sosai. Allah ya saka da alheri.
Subhanallah, subhanallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akan makalla ka ji.
Kaji shi sai kaga wannan akuyar da aka yi mata haka na gaya maka.
Eh.
Galibi in kaga irin wannan to ana so ne a toshe bakin wani.
Mm.
Kaga a saka laya a cikin kifi a binne saboda kada kifin ya tashi an binne. Yanzu malam har a gawa ana sa. Gawa ta mutu sosai.
Gawa wacce ta riga ta mutu.
Gawa da ta mutu an riga ya mutu an binne shi, sanda za a mai wanka wani ya faki idon mutane ya tura mata laya a cikin bakinta.
Mutum ya riga ya mutu. Allah ya sauke. Assalamu alaikum.
Ko an gama wankan an gyara a zo a mata wannan.
Assalamu na'am, alaikum assalam.
Sunana Habib Muhammad Tukur.
Na'am.
Sai ya tambaya da su.
Zan yi tambaya na ne.
A ka yi tambaya, malam zai baka amsa yanzu insha Allah. Malam tambaye shi kuma yana jin ko shi ne sake shigo tambaya.
Eh sai to ai dukansu yana zuwa wurinsu yana zuwa wurin iyayen, duka suna samu.
Ina in aka yi azumi, azumi na tafiya ga wane ne?
Eh, ba wai iyayen kaɗai za a ba ba, za a ba iyaye lada na tarbiyya da suka ɗora ku akan wannan, kuma za a ba ku lada.
Na'am. Idan yaron bai balaga ba kenan?
Eh, eh, ƙwarai da gaske. Idan yaro ya zamanto cewa bai balaga ba, so akwai masu ganin cewa shi kansa yaron zai samu, sai dai kawai galibin zantukan malamai in dai bai balaga ba iyayen za su samu wannan lada.
Na'am.
So kaga da zaran ya kuma kai munzalin da ya balaga, za a rubuta ma yaro ladan biyayya ga iyayensa kuma ya samu ladan ibadar da ya aikata, iyayen su ma su samu lada.
Na'am.
Domin Annabi sallallahu yana cewa ɗa wato yana daga cikin samara na mahaifinsa.
Na'am.
Saboda haka kaman ka sa wani hannun jari ne idan ka haifi ɗa. So duk abin da ɗan nan ya aikata na alkhairi to kamar shi yana zuwa wurinka ko kana rayu ko ba ka rayu.
Na'am. Na'am. To Allah ya saka da alkhairi.
Eh.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Muna alakawa Salamu Abubakar daga unguwannan kan ne Kaduna.
Abdulsalam, me ce tambayar ka?
Isra, ina muku fatan alkhairi. Malam ina muku fatan alkhairi ne kawai.
To muna amsawa, mun gode.
To muna amsa, muna kuma godiya.
To ba taɓa kira wani yau shi ne kira nan muku fatan alkhairi.
To mun gode ƙwarai Abdulsalam.
To, da sai.
To mun gode. Akan makalla wannan shi wanda yake yin tsafi shi kuma saboda kada tambaye shi balance.
To kaga shi ne ai shi ma haramun ne, yayi shirka ai. Malam Abraham, kayi shirka. Kuma duk abin da ka aikata wallahi malam ko ba jima ko ba daɗe zai dawo kanka. Haka tsafi yake ai, zai dawo.
Ba wai yana tafiya ba ne, kamar jifa ne ka jefa sama. To idan ka jifa sama kaga lalle in ta dawo ƙasan nan za ta dawo, wanda ya jifa za ta dawo kanshi. Kamar yadda alkhairi yake in ka shuka shi zai je ya zagayo ya dawo ya same ka, ko kai kanka ko ya shafi zuri'arka misali.
Mm. Na'am.
Ka gani, izra jamilan walau fi ghairi mawdi'ihi innal jamila wa in tala az-zamanu bihi falaysa yahsuduhu illa alladhi zara'a.
Allahu Akbar.
Ka shuka alkhairi ko da ba inda za a shuka alkhairin ba ne, ko mun daren dadewa shi alkhairi babu mai girba sai wanda ya shuka. Na sha ba mu misali kamar yadda malamai suka faɗa, wannan katanga da Annabi Khidir ya tada ta lokacin da suka tafi da Annabi Musa yana ɗalibta, ya ce wa ammal jidaru fa kana li ghulamaini yatimaini fil Madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan.
Allahu Akbar. Na'am. Mm.
Malamai suka ce abuhuma salihan jadduhum sabi, kakansu na bakwai shine mutumin kirki.
Mm.
Sai alkhairinsa da na yayi na su har zuwa ga jikokin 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 jikokinsa.
Wato ba wannan kakansu na kusa ba, ba kuma mahaifinsu ba.
Allah ya tsare. Ba mahaifinsu ba ne ma, ba ma mahaifinsu, kaka na bakwai ne yayi aikin alkhairi sai gashi abin ya zo. To haka shi ma sharri malam. Kuma shi sharri musamman irin wannan na zalunci, wallahi Allah nan take ba a ɗaukan lokaci Allah yake saka mawa. Allah ya saka wa ɗan uwa da alkhairi Malam Aliyu Rashid. Akwai wani karatunsa da na saurara, ya ba da labarin wani da ya faru irin wannan, da ya zalunci dabba ya mata irin wannan rashin mutunci.
Mm. Mm.
Kare, kare malam aka samu wasu za su yi tsafi, suka zo suka ce suna neman kare mai siffa iri kaza.
Na'am. Mm. Mm.
Aka zo ana neman shi, kuma an ba su umarni, shi bokan ya ce daga inda suka ga karen a lokacin a sa masa layin kuma a ƙona shi a wurin da shi.
Subhanallah.
Ana ta bincike da kuɗi mai yawa aka gano karen wani bakanike ne. Aka zo aka samu bakaniken aka mai bayani, ya yadda ya amince.
Mm.
Aka kama karen, ya kira karen ya zo yana ta murna yana kaɗa bindi yadda ka san dai biyayya ga mai gidansa. Ya ɗauka wani abun alkhairi zai masa. Yaransa shi ogan suke ce masa, oga ka ji tsoron Allah kar ka zalunci wannan karen. Duk duniya ba wanda ya yarda da shi irin ka. Amma ina shi kuɗin da za a bashi yake kallo. Wala nan take suka kama karen nan suka banka masa wuta da laya a jikinsa.
Subhanallah.
A gabansu sai da ya ƙone ƙurmus tun yana kuka haka ya mutu shi kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ya ce ba a yi sati ba shi bakanikin ya ɗaga jack, ya ɗaga mota, ya sa block engine da sauransu, yana gyara a ƙarƙashi. Allah ta'ala ya gotar da waigin kawai motar nan ta faɗo kansa. Da ta faɗo kuma ƙarfe yadda ki ƙasa kawai sai wuta ta tashi. To shi kansa bakanikin ba wanda ya iya ciro shi akan gobarar da ta kama motar da shi gaba ɗaya a wurin ya ƙone ƙurmus inda ya kashe karen, irin mutuwar da karen ya yi shi ma irin abin da yake kenan.
Subhanallah.
Saboda haka shirka baƙin zunubi ne, baƙin laifi ne. Malam rijiyar da aka saka abin da aka yi wa Annabi sallama sihiri da shi, ruwan ya koma baƙi ƙirin. Ruwa fa ya koma baƙi saboda sihiri, ka gane bala'i ne sihiri.
Subhanallah. Subhanallah.
Saboda haka wai dan saboda wani abu na duniya an baka keke napep ko an baka mashin ta baka lashi ko wani abu, ka je kai asiri, ka je ka binne a bakin kifi ko a kaza. Wato wannan wai wata hanya ce ta mai ƙaramin ƙarfi, tunda ba za a iya cewa je ka siyo tinkiya ko akuya a saka ta a binne ta ba.
Mm. Eh, na'am.
In ka zo haƙa rami kowa zai ganka, amma kifi ɗan kaɗan ne da kaya ka za ka sai a saka masa laya a cikin baki don a toshe bakin da wani.
Allah ya sauke.
Me za ka ce ma Allah?
Allah ya sauke.
Idan ka mutu a lokacin ba me za ka ce ma Allah?
Subhanallah.
Allah ya kyauta.
Amin ya rabbal alamin. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, mun kawo ƙarshen wannan zama da muka yi na kusan awa 2. Ga wanda yake da buƙatar wannan karatu yana iya bin wannan karatu a shafin Facebook na Tafarkin Magabata, da kuma YouTube shi ma Tafarkin Magabata TV. Sai kuma wanda yake buƙatar a tura masa a WhatsApp zai iya amfani da 08067443973, wato 08067443973. Hakan nan wanda yake buƙata shi ma a tura masa a Telegram, shi ma zai iya lalubar adireshinmu na Telegram, wato DITV Dausayin Musulunci. Insha Allah da mutum ya sa DITV Dausayin Musulunci, zai ga wannan group ɗin da muke saka karatuttukan majalisun malamai, shi ma kuma zai iya samu a wannan group. Muna ma Allah ta'ala godiya wanda da ya dasa maka wannan zama na awa 2. Sannan muna godiya ga malamin namu a Sheikh Ibrahim Adam Almadani wanda ya mana karatu, shi ma Allah ta'ala ya saka mai da alkhairi.
Sannan godiya ga dukkan abokan aiki da suka tallafa wajen kawo muku wannan shiri, ɓangaren talabijin da rediyo baki ɗaya, sai kuma jami'in shirin Abdul Malik Baba Ahmad. Duk a madadinsu, ni da na jagoranci shirin da kuma gabatar a ƙarƙashin sashen al'amuran addinin musulunci na wannan gidan talabijin da kuma rediyo, Abdulrahman Bashir Adam, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mun gode ƙwarai, saka.